Sannu da zuwa zauren Belada Vision Enterprises. Welcome. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum. Yanzu za a saurari karatun littafin Jinin Kai. Sashi na uku na Bello Adamu Sokoto. Littafi mai lambar wallafa ISBN 9783404296, wallafar 2020B. Ana samun littafin a bugun takarda da bugun electronic daga okadabooks.com da Belada Vision Enterprises. Adireshin shiyar Gidaɗawa, Sokoto. Akwatin waya maikaidaredaji@gmail.com. Lambar waya 07080034300 da 07041330341. A wannan karatu an yi amfani da kiɗan faifan gambara na Adamu A. Zango, da fata Adam A. Zango zai lamunce mana. Kada a yi aiki da littafin ko sashensa don yin talla ko fim da makamancin haka sai da izinin mamallakinsa. Wanda ya karanta littafi Bello Adamu Sokoto. To madalla, Jinin Kai, sashi na uku. Da ƙarfe 8 na dare, Laraba ta kasa haƙuri, ta je ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin Alhaji Abba tana waswasi. Alhaji Abba ya buɗe ƙofa ya je ya zauna a kan wata kujera, inda ga alama daga nan ya taso. Laraba ta shigo ta zauna gado ta fuskance shi ta ce, Alhaji, tsammani na kwana kake yi, ga shi kuma lokacin cin abincin maraice ya yi, kuma na ga kana ciki aka yi magariba, yanzu ga isha'i ta yi, ga yaron nan tun da safe da ya fita bai dawo gidan nan ba, ka sa ni cikin taraddadi, don Allah ko mene ne kada ka bar wa zuciyarka kai kaɗai. Gaskiya ne Hajiya, shi abokin shawara ana buƙatar sa ne ko da yaushe. Ga dai matsalar haihuwar da ta addabe mu, likita ya ce sai mun tafi asibitin Abuja, ga yaron nan amana baya nan, lokaci ne na satar mutane don amsar kuɗin fansa, ba mu san halin da yake ciki ba, ga shi kuma Mallam Mu'u ya jaddada lalle in ga Sume. Kina da labarin yadda aka yi ba a kawo ta nan gidan ba? Cikin uku ɗin nan wane ne zan fara? Laraba ta yi shiru, ba macen da ka son kishiya, to amma zama ya zamo na amana da farin ciki, ba wanda ba zai more masa ba. Rabuwarsu da Sume fiye da shekara 18 ne, tabbas har yanzu Sume tana cikin rayuwar mijinta, tunaninta bai gushe ba a zuciyarsa, idan kuwa Sume za ta ba shi farin ciki, to nan ne ya kamata ta ba shi shawara ya fara. Alhaji, ka bi Sume, ka yi duka yadda za a yi ka mayar da ita. Saraki in kama shi aka yi, da yanzu waɗanda suka kama shi sun tuntuɓe ka, kuma in wani abu ne haɗari a akasinsa, da yanzu 'yan sanda sun gan ka. Bisa dukkan alamu yana zaman kansa ne. A ganina da zarar ya huce dole ya waiwayo ka. Asibiti kuwa duk mun sani matsalar nan ba tasu ba ce, in Allah ya so ba mu nesa ga warware wannan matsala, sai fa gaugawa, wannan kuwa guzurin ɗan adam ce. Yanzu tashi ka yi sallah, ka ci abinci, sa'annan ka fara da warware matsalar Sume. Da dare da safiya duk guda ne, lokaci ba ya jiran kowa, gwamma mu zamo abokinsa. Don Allah motsa jiki mijina. Alhaji Abba ya yi murmushi ya ce, na gode matata. Gaskiya Hajiya kin ba da shawara mai kyau, waɗannan matsaloli sun sa kwanyata ta kulle, amma yanzu kin buɗe ta, Allah ya biya ki. Laraba ta yi murmushi ta tashi ta ce, alhamdulillahi na ci nasara a wannan aiki. Nan zan kawo maka abincin ko in bar shi a zaure? A'a, bar shi a zaure, ina ci muna zantawa da kallon labaran da ake ciki. Idan na gama rugga zan je, ga ni nan tafe da na yi sallah. To sai ka fito mijina. Ta sa wani saiɓi a kalmar miji da har sai da Alhaji Abba ya dubo ta. Hajiya Laraba ta kauce ta fita zuwa zaure. Alhaji Abba ya gama cin abinci ya miƙe tsaye ya ɗauki makullai ya ce, Hajiya zan tafi. Ka dawo lafiya Alhaji, Allah ya sa a dace. Alhaji Abba ya ce amin, ya fita.
Daga Gaidawa zuwa rugar Gaidawa babu nisa, tuƙin minti 20 ya kai mutum can. Alhaji Abba ya daɗe bai je rugga ba, ta canza saboda mutane sun yi ginonin zamani a cikinta, wasu waɗanda ba su iya zama Gaidawa sun koma da zama a can, kuma haifaffen Gaidawa da suka yi kuɗi sun dawo gida sun ƙarawa ƙauyen armashi da sabbin gine-gine. Baicin gidan su Sume yana bisa babbar hanya cikin gari da ya ɓata. Gidan ma ya so ya ɓace masa, in baicin dakali guda biyu da ya san su a gefen ƙofar shigar garka. Akwai dakali to amma gini na zamani bulo ne a cikin fasahar da gidan yake tun farko. Bambanci kawai ginar da ta laka ce, yanzu kuwa ta siminti ce. Alhaji Abba ya tsaya da motarsa a bakin garkar daura da dakali na gaba da shi yana jira. Bai jima yana jira ba sai ga Sajo yana dawowa zai shiga gida. Da ganinsa tun daga nesa Alhaji Abba ya gane shi, bambanci tsakaninsa da Sume tsawo ne da kasancewar Sajo namiji. Tun kafin ya iso daidai gefensa, Alhaji Abba ya buɗe gyambon motarsa ya fito waje ya yi gaba da gaba da Sajo. Ta haka ba yadda Sajo zai yi, dole ya tsaya. A dama da shi mota ce, hagunsa dakali, komawa zai yi ko ya banke Alhaji Abba ya wuce, in bai iya hawan gaban mota ko dakali. To don haka dole ya yi magana da Alhaji Abba. Ya dubi Abba, duk da an daɗe amma ya gane shi, ya ce, "Abba, me kuma ya kawo ka nan garkarmu? Ka yi ɓatan hanya ne ko ko za ka ƙarasa abin da kuka fara ne?" "A'a Sajo, ko ɗaya, asali ma gwamma da ka ce kuka. Ka gani wannan al'amari bai shafe ni ba kai tsaye. Don Allah ina so ka taimake ni in yi magana da Baba yanzu ko gobe da safe duka sa'ad da ya bani izini in zo. Don Allah ya yi min izini in mayar da matata." "Wace mata kake nufi, Abba? Ashe kana da mata a nan gidan? Ban yi tsammani ba. Ka kuwa san abin da kake magana?" In ji Sajo. "Haba Sajo, mayar da wuƙarka kube. Ka sani Sume na so na matuƙa, ni ma haka. Wannan matsala tsakanin uwaye take, ba tsakaninmu da Sume ba. Don Allah idan ka turje min, ai Baba ma haka, na sa rai kana son farin ciki na da na yayarka. To don Allah ka zamo mani tsani da zan cimma manufata ta mayar da matata. Don Allah na yi tabbaci ka san inda Sume take kuma kuna magana da juna." Sajo ya yi ajiyar zuciya. "Abba, kun ci amanar Sume, kai kuwa ka jawo mata fushin babanmu, wanda har yanzu shekara 18 lafiyarsa raguwa take yi, amma bai huce ba. Ka sani a idon zuriyarmu gado babban al'amari ne, balle a ce an haifa maka shege a cikin gidanka. Haba Abba, ya zan saukar da Baba daga yadda yake ji mana? Wannan abin da wuya." "Na jiya Sajo," in ji Abba, "komi wuyar abu ba a gwada ba ne. Ina so ka sani in ta kama kullum in zo nan wallahi za ka gan ni. Yanzu na yunƙuro lalle sai na mayar da Sume. Allah ne ya haɗa mu kuma ya haɗa zumunci a gidajenmu. Duk da ga yadda al'amari ya zo, na sani ban kyautatawa Sume ba. To Sajo, idan an yi ɓarna sai gyara ya gagara? Kowa da kiwon da ya karɓe shi, to namu kiwon duka zuriya ce muka gudun kada a ɓata mana. Fahimta ta zo gare mu ni da kai, kuma mu ne zuriyar ta gaba, to don me ba za mu gyara kurakuran iyaye ba? Ka wa zatin Allah ka yi wa Baba magana ya ganni, kuma ka taya ni shawo kansa ya yarda min in mayar da Sume. Ka sani na sani ko Sume na son dawowa sai Baba ya yarda, in bai yarda ba, ba za ta rabu da mijinta ba ta dawo min," in ji Alhaji Abba. "Ashe har ka sani Sume na da miji kake cewa ka mayar da ita?" "Na sani Sajo, amma ana aure cikin aure ne? Na sake ta ne? Wane ne ya sake ta? Don Allah Sajo, ka yi wa Baba magana, a bani dama, a ba Sume dama ta zaɓi wanda take so tsakaninmu da wanda suke tare da shi yanzu. Ai ka sani kai za ta zaɓa. Zama da wancan ɗan giya ai zaman jira ne. Yanzu ko da ka dawo me take jira? Ni soyayya irin taku ban san kanta ba. Kuna nesa da juna, amma kamar kowa na jin motsin juna. Duk sa'ad da na je gunta wallahi sai ta tambaye ni yana ganinka, amma kai shekara 18 ko in kula a kanta. Jira ni, in Baba bai shiga bacci ba sai ka shigo mu uku, ai ma ci ƙarfinsa. Mu uku? Alhaji Abba ya tambaya. Ƙanin Baba ne yau ya zo, kuma nan zai kwana. Wataƙila ka zo a sa'a, domin ko shi ya gaji da aiken Sume ya yi wa Baba magana. Allah ya sa, in ji Alhaji Abba ya kauce wa Sajo, wanda ya yi dariya ya wuce ya shiga cikin gidan. Bayan kamar minti 30 sai ga Sajo ya tsaya bakin dangarmar shigifar garka ya kyafato Alhaji Abba yana mashi ishara da ya zo. Alhaji Abba tuni ya kulle mota, kamar an tura shi ya zabura ya sami Sajo wanda ya aza hannunsa a kafaɗunsa ya tura shi cikin jigefa ya ce, mu tafi, Baba na son ganinka, don Allah duk abin da ya ce ka yi haƙuri, fashe haushi ne. Alhaji Abba ya ce, tuni na gane Sajo, baban mutum na magana kana magana wa ke magana? To kuma mai biɗa ga duhu balle an yada masa, Allah dai ya sa ya yarda, wallahi da na fi kowa farin ciki a duniyar nan, mu je. Da zuwan Abba ya durƙusa gaban uban Sume yana gaida shi ya ce, salamu alaikum Baba, barka da wuni. Wane ne nake gani a nan? Abba ne Baba, in ji Sajo. Wani Abba fa? Abban Abba Baba, Abba na Baba Abba na garin Wurannam. Sajo ya yi masa bayani. Abba ƙarami? Na'am Baba. Me ya kawo ka nan? Ka ajiye wani abu ne a nan ko ka yi mantuwar wani abu ne? Me ka zo yi nan gidan maye? Ka zo ne ka yi min tuzzankon ‘yata da ta ɓace? Don Allah ka rabu da ni, ban son ganin ka, ban son abin da ya haɗa ni da kai. Tsoho ya kau da kai. Tusu ƙani ga uban Sume ya sa baki ya ce, yi haƙuri yaya, a yafe masa, abin da ya wuce a bari ya wuce, mu je gaba. Yaya, mun sani wannan ba laifinsa ba ne, biyayya ce yake yi wa iyaye, yanzu ya gane kurensa ya kuma gane yanzu mu ne uwayensa, don Allah a yafe masa. Wato sai ya haɗu da wadda bata san biyayya ga iyaye ba. To ni me ya haɗa ni da su? Su tafi can su ƙara, ina ruwana? Haba yaya, ai hannun mutum bai ruɓewa ya yanke ya yar. Haka dai na ji Bahaushe ya ce. To ko ni ma Bahaushen ne? To kuma duk hannun da ya ruɓe ba a rabu da shi ba, ai ko don ɗoyinsa mutane za su rabu da shi. Zaɓi ɗaya, ka rabu da shi ko a rabu da kai. Kai ko asibiti na cire hannun da ya ruɓe su yar, in mutum bai iya yi wa kansa sai su yi masa. To mene ne? Ka faɗi gaskiya yaya, to amma Sume jininka ce, jinin kai kuwa ba ya ƙetare na wuya. Ko kai ba za ka hana mutane su ce Sume ɗiyata ce, jininka ce ba. Ya juya wajen Alhaji Abba ya ce, kai yaro, faɗi abin da ya kawo ka mu ji. Baba, na zo ne in roƙi gafara abin da na yi a can baya, don Allah a yafe min, ƙaddara ce. Na yi bincike na gano wallahi sharrin mahassada ne suka yaudari Baba Abba. Alhamdulillahi, Sume rabona ce in Allah ya so, don Allah a gafarta min, a kuma ba ni dama in yi magana da Sume, in tana so na in mayar da matata. Wallahi har yanzu ina son Abita, don Allah ba don halinmu ba, in ji Alhaji Abba. A duba masa yaya, domin ko mu hankalinmu ya kwanta, ko Sume za ta gwammace masa da wannan zama da take yi da babu riba a cikinsa. Zuwan Sume gida don a yi maka magana ta auri Abba ya fi a ƙirga. To ga shi yanzu dama ta samu, don Allah ka yarda masa, abin da za mu yi fa mayar da aure ne, in ji Cisu. To na ji, dama mun tattauna wannan matsala, don haka ga Sajo nan ya san inda Sume take, ya kai ku a zauna da ita, idan ta yarda ta dawo wa Abba, to na yarda. Cisu, ka faɗa mata na ba ta zaɓi da duk abin da ta yi shawara a zuciyarta, kuma a faɗa mata ina son ta, ina son Abba, na yafe masu nawa haƙƙi. Yaushe za ku tafi, don ga shi kana batun komawa gida gobe? Yanzu kam ai ban komawa gida sai an kai ƙarshen wannan matsala, sai mun gama sa'annan in koma. Sajo, kira ƙaninka ka faɗa masa sai jibi zan koma. Amma kuma faɗa musu lafiya lau muke, kada su yi tsammani ko ba lafiya ne.
Yanzu Abba ka koma gida, gobe ka dawo nan ka ɗauke mu zuwa kammala wannan aiki, in ji Cusu. To Baba, na gode, na gode, na gode, Allah ba ku lada da lafiya mai yawa. Na koma sai gobe, in ji Alhaji Abba. Alhaji Abba ya taso kuma ya kamo hannun Sajo suka fito tare. Ka yi min yaƙi Sajo, in ji Alhaji Abba. Ba don kai ba, ban yi tsammanin Baba zai bani wannan dama. Gobe da safe zan zo don mu yi wannan tafiya. Me ka ga ya kamata in yi wa su Baba? Duk abin da ka yi daidai ne, uwayenka ne, da Sume ko ba da Sume ba. Taron iyayenmu ba ta yau ta ba, amma yanzu duk abin da za ka yi, ka bari idan mun mayar da Sume gida, sai ka ba Baba da Baba turamin shadda biyu-biyu da turare da goro, ita ma Inna ka yi mata tufafi tamkacin yadda ka yi wa su Baba, ka kuma haɗa da ‘yan kuɗi da ka ga sun dace. In ka yi haka, to duk cikin murnar dawowar matarka ne, amma idan ka bayar yanzu sai a ce biɗar bakinsu ne ka yi, ba za a fahimce ka ba. Yanzu ka tafi gida, mu haɗu nan da ƙarfe 10 na safe. Zan yi wa Sume waya in sanar da ita muna nan tafe don ta shirya, kuma ta faɗa mai gidanta muna nan zuwa don shi ma ya tarye mu, sai duk a yi magana a gabansa. Ka dai bari sai mun ga yadda maganganunmu na gobe za su kasance. Na sani bikin na nan tafe. Sai na gan ka Abba. To Sajo, sai da safe. Na gode. Abba ya shiga mota ya dawo gida, hankalinsa ya kwanta, kuma matarsa ta fahimci haka. Daren nan Sajo ya sanar da Sume abin da ake ciki. Ya shaida mata suna nan tafe inda take gobe domin su ji ko tana son dawowa ga Abba ko a'a. Habawa daɗi kashe Sume, dawowa ga Abba, ai wannan lokaci ne take jira fiye da shekara 18. Da la'asarin wannan ranar, sa'ad da Sajo ya sanar da Sume ta waya suna nan zuwa gobe, a garin Umarura inda take, Jume da Saraki na zagaye gari a cikin motar Agwagwa da Buje, su biyu kacal, sai direbansu suna kallon gari. A yanzu suna wuce wata mata mai sayar da ƙosai ne. Ƙamshin ƙosai ya nasa a zuciyar Saraki, ya ce wa direba ya tsaya zai sayi ƙosai. Direba ya ja gefe ya tsaya. Saraki ya fito zuwa gun mai ƙosai. Ashe shiyar su Jume ce suke ciki, amma ba ta faɗi ba kuma ba ta gwadi ba. Da ganinsa zuciyar Sume ta buga ras cikin fargaba, ta yi jangwam tana kallon Saraki. Hankalinta ya tashi, zuciyarta ba ta bar buga fas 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 da sauri ba. Saraki ya dube ta da girmamawa ya ce, "Mai ƙosai, da alama wannan ana sa masa ƙwai ko?" Sume ta dube shi ta ce, muryarta kamar wanda miyau ya sarƙe ta ce, "Haka ne yaro, akwai kuma ƙwai da ƙwai da aka soya shi cikin ruwan ƙwai. Duka na nawa za a baka?" "Ki sa na 300 duka, Allah ya sa akwai canji, domin 500 nake da ita," in ji Saraki. "Akwai canji, nan za ka ci ko da shi za ka tafi, kuma a sa yaji?" Sume ta tambaye shi, kuma ba ta ɗauke idonta daga kallonsa ba. Saboda kallonta, Saraki ya yi murmushi ya ce, "Da shi zan tafi, kuma a baɗa masa yaji." Sume ta koma sa ƙosaye da yaji a takarda da leda. Tana tunanin wannan kam ya yi kama da Alhaji Abba, tabbas kuma ba Abban ba ne. Ƙuruciyarsa ta saɓa haka, ba yadda za ta yi sai dai kawai ta sallame shi, ta amshi kuɗinsa, za ta ba shi canji. Daidai lokacin Jume ta leƙo tana ɗokin Saraki ya zo su tafi. Saraki ya ba ta baya, amma ita kuma ta ga uwarta nan da nan ta koma. Saraki ya amshi ƙosayensa ya juya ya koma zuwa ga babur. Sume ta bi Saraki da kallo, hankalinta duk na gunsa. Ko wane ne wancan yaro? Wallahi jinin Abba ne, kamar ta yi kama. Ashe Abba yana da wani auren har da haihuwa. Idan Sajo ya zo zan tambaye shi, in ji ta a zuciya. Ta yi zugum tana tunani. Wani mai sayen ƙosai da ke yi mata magana bata ji ba, ya bi kallonta da kallo, ya ga saurayin da ta bi da kallo, ya dawo da fuskarsa gun Sume ya cije. Bai san hawa ba bai san sauka ba. Cikin takaici ya tsawata maganarsa ga Sume. Tsawatarsa ta jawo hankalin Sume gunsa, ta zabura Ta dube shi idonta na bashi haƙuri, ta amshi kuɗinsa kuma ta furta mashi haƙuri, sannan ta sallame shi. Ƙosai ne na ji kwaɗayinsa na sawo mana, idan muka zauna za mu ci, in ji Saraki. Ya juya dubinsa zuwa ga direba ya tambaye shi, ina fata akwai gadin masoya a wannan gari, in ji shi. Eh, akwai ana hanyar Zago ba nisa daga nan, in ji direba. Mun dai ga gari, sai ka ajiye mu a can don Allah, in ji Saraki. Direba ya amsa masa to, bai tsaya ko ina ba sai gadin masoya inda suka hau kujerar hajijiya da doki da raƙumi da yake Jume ta ce ba ta taɓa hawansu ba. Suka keɓe suka yi hira suna cin abinci, ƙosayen da ya so da naman kaza gasasshe mai zafi da kayan marmari da lemun Kausar. Wani lemu ne da aka yi shi da lemun zaƙi da na tsami da 'ya'yan aya da sauransu. Lemu ne mai daɗi da sa mutum ya ci abinci ba tare da ya ɓata masa ciki ba. Ba a samun sa nan ƙasar sai da oda. Da suka ƙare tsarance suka shigo mota don komawa sansanin manoma. A kan hanyar dawowa manema, Jume ta yi shiru zuciyarta na yi mata sake-sake. Duk sa'ad da Saraki ya yi mata magana sai ta zabura, maganar ta kuma cikin in'ina kamar alamar cewa hankalinta na wani gun. Da suka shiga ɗaki suka zauna, Saraki ya jawo jakar alewa da suka yiwo guzurinta ya ajiye gabansa ya ce, ƙanwata, na lura tun kafin mu baro Umarura kike shiru, maganar ki kaɗan ce. A ganina kina cikin damuwa. Lafiya? Lafiya lau yayana. A iya sani na ƙanwata ba mu ƴar ɓoye da ke, kuma ban aminta mu fara yin sa yanzu, in ji Saraki. Cikin ƙaƙa-ni-kayi dole Jume ta ce, yayana, rabuwa za mu yi? Ba za mu rabu ba ƙanwata. Wani irin tunani ne wannan kika yi? Wani ne ya ce miki za mu rabu? Yayana, to haka za mu dawwama? Ai dole ka bar nan ka koma gida, muddin ka samu biyan buƙata, yanzu kuwa ka same ta, ka gani dole ka tafi. Ba ka son faɗa min ne? Tuni na faɗa maki muradai na uku ne, ɗaya ya samu, shi ne mafi sauƙi a gare ni, tuni na mallake shi. To yanzu saura biyu, da yardar Allah ba za su buwaye ni ba, su ma kamar na same su ne. Gobe zan je Gaidawa domin cika muradi na biyu. Ka gani yayana, wannan shaida ce za ka rabu da ni. Shi kenan yanzu zan ga wulaƙanci da gori da saduda. Jume ta ɗau kuka, hawaye na zubo mata ba ƙaƙƙautawa. Don Allah ƙanwata kada wani ya ji kukanki, ya yi tsammani bugunki nake yi. Don Allah ki saurara ki ji. Jume ta ƙi tsayawa. Ina son ki, ya zan tafi in bar ki, wa zan bar wa ke? Nan da nan Jume ta ja birki da kukan da take ta dube shi daga saman hannayenta da ta kare fuska ta ce, me kace yayana? Saraki ya fashe da dariya, dama nan ne tashar, to amma fa da gaske yake, cewa na yi ina son ki, ko ke ba ki sona ne? Daɗi ya ƙun Jume, ta aza zani a kan fuskarta tana kallon Saraki a cikin zanin, ta ce, ina son ka mana fiye da yadda kake so na. Tana kallon sa dubin ƙauna, numfashinta na gawasta cikin shauƙi. To wannan shine matsalar da Jume bata ce komai ba sai ɗaga mashi kai da ta yi, tana nufi da cewa i shine. Saraki ya ce, zan je Gaidawa ne domin in buɗe shago da zan yi kasuwanci a cikinsa. Can za ka kwana? Kwana 2 zan yi a can. Jume ta yi shiru tana ƙoƙarin mayar da ƙwalla ta ce, to amma tare za mu je ko? In ji ta. A'a, sai na dawo sa'an nan in ɗauke ki mu je tare. Haba, ni na san ka gama da ni, wannan sayayya da ka yi mani sallama ce. Ai gashi yanzu tare muka tafi da kai Umarura, don me ba za mu je Gaidawa tare ba? Wataƙila in ka tafi shi kenan ba mu koma ganin juna, har da kai ma rasa ka zan yi. Haba ƙanwata, ya kike wannan tunani haka? Abin da zai raba mu wa ke son sa? Yarinya duba ni. Jume ta ɗago fuska cike da hawaye ta dube shi, shi kuma ya ce, na yi miki alƙawari mutuwa kawai za ta raba mu. Saranki a inuwa, ko asalinki bai isa ya raba mu ba. Zan tafi in kafa wurin sana'a domin na fahimci idan mutum baya da kuɗi Wahala da wulaƙanci sun tabbata a kansa. Yanzu Allah ya bani hali, za mu zauna haka mu cinye shi? Idan dukiyar ta ƙare mu ci me kuma? Kin gani dole a yi sana'a, domin kuwa aikin mutum mutuncinsa ne. Dubi Baba Hilo Makaraye, yau duk kuɗin da ya samu a nan manema, ina suke? Ba ki son mu ci gaba ne? Saranki a inuwa, idan na dawo zan ba ki mamaki. To yayana, idan ka tafi ni kaɗai zan kwana a nan, gaskiya ni tsoro nake ji. Idan wani ya biyo ni a nan ya zan yi? To ki kira abokan aikinki Lami da Arziki su taya ki kwana. Da safe zan bi izinin yin haka daga gun Inna Biba. Zan kuma yi wa 'yan banga magana su ƙara kulawa kada wani abu ya taɓa ƙanwata. Ba mu rabu ba, zan yi ta kira don in ji yaya kuke. To ai ni ba ni da waya, hasali ma ban taɓa yin waya ba. Ai kika ce min kina magana da Safiya duk da innarki. Haka ne, da wayar Inna Biba muke magana. Inna Biba ta yi ta yi in yi waya na ƙi, domin ba duk wanda za ku yi magana a waya yake amini. Wasu za su yi ta yi wa mutum ƙarya ne, domin maganar yaudara da shigo-shigo ba zurfi. Na ji cewa wata wayar batsa ake kallo a cikinta, ni kuma wallahi ba don kana kusa da ni ba, ban yarda idanuna su ganar min mugun abu, zuciyata ta zana min shi. Ai kul daɗe kamar yadda ka ce ne, in ka ga kare yana sunsuna ɗauka zai yi. Tun mutum na kallo yana ƙyama har ya kai ya gwada abin ƙyama. Daga nan kuwa abu ya zamo wa mutum sabo, bai rabuwa da shi. Gaskiya ne, waya na da illoli da amfanoni da yawansu kam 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 kam. Ba damuwa, da safe za mu sayi waya mai tsafta ta ₦2,000 irin tawa ta ishe ki. Amma ina son in yi magana da ke sai wani ya ji ni, ban yarda ba. To yayana, na yarda tunda kai ne za ka saya mani. Haba ƙanwata, share hawayenki, kada ki zaci rabuwa a tsakaninmu ban san ta ba, kuma ban son jin ta. Jume ta dariya tana cikin murna. Saraki ya ce, la jama'a ku zo ku gani, mai kuka ta koma dariya, ashe ana haka. Jume ta sake aza zane bisa fuskarta ta ce, yayana gashi ko an yi, wa yake son rabuwa da abin da ya saba kuma abin da yake ƙauna a gare shi? Ai sabo turken wawa ne. Jume ta saki jiki suka ci gaba da magana darussa da dama. Dalilin mutuwar auren Bahaushe, kwatanta matar Bahaushe da wasu yare da tsadar rayuwa da ma karatun boko da yadda Jume ke mamakin Saraki ashe yana jin Turanci. Gashi kuwa bai gwada alamun yana ji, ko za ta kai ga iya magana da Turanci kuwa da dai sauransu. Wan safe ke da ƙarfe 8 Saraki ya je rumfar Inna Biba, inda kuma ya ci masarsa, sa'annan ya yi magana da Inna Biba. Inna Biba, don Allah a taimaka min ki bari Arziki da Lami su tanyi Jume kwana har sai na dawo. Zan tafi Gaidawa kwana 2, idan na dawo sai su ma su dawo nan, in ji Saraki. Kwana 2 ɗan nan, ko gida za ka tai ka adana arzikinka? In haka ne wallahi ka yi tunani, ba a yi wa dukiya riƙon banza, tattalinta ake. Allah ya taimaka, za su tanya ta kwana har ka dawo in Allah ya so. Ni ma dai yau zan je gidan su Jume can Umarura. Uwarta ce ta aiko mu tafi ni da Hilo Makaraye. Ai can ne kuka tafi jiya ko? Allah ya sa lafiya, in ji Inna Biba. A'a, Inna Biba, ba can muka tafi ba, kuma ba ta faɗa min komi game da gidansu ba, amma na san can ne garinsu. Za mu tafi can idan na dawo. Ina sa rai ke ce za ki jagorance mu zuwa can. To madalla, da kuwa ka kyauta, in ji Inna Biba. Jume da Saraki suka bar gun, Jume na yi masa rakiya. Suna tafe suna zantawa. Kin jiya ƙanwata, ba za ki kwana ke kaɗai ba. Sa'an nan kuma ya ba ta waya ya ce, ga wannan irin taku ce ta mata, mu ma maza da ita muke taƙama. Na yi maki rijista da sunana, da safen nan na saye ta, kuma ba ki kusa balle a ɗauki hotonki, don haka ba sunanki ne a ciki ba. Yaya na gode, in ma ina kusa aka tambaye ni sunan babana, ashe ba ƙarya zan masu ba, haka da ka yi shi ne daidai. Ashe dai waya ba ta da tsada, tsammani na sai tsohuwar waya In dai a wannan farashi ne, ashe ana sayar da irin wannan waya sabuwa? Ai kowace irin waya a sabuwa take fitowa, sai dai in mai ita yana son canji, sai ya rabu da ita, ya yi kyauta da ita ko ya sayar. Idan wani ya saye ta, to sakahan ce a wurinsa. Yanzu sai ki kira ni in ji. Yaya, ai ban san lambar ka ba, ni na san taki, bari in kira sai ki ajiye lambata. Saraki ya latsa lambobin wayar Jume, waya ta yi ƙara, Jume ta yi dariya ta ce, ga lamba ta fito. Kai yaya, duk da ban yi boko ba, na sani wannan lamba ta musamman ce, 75557555. Baicin lambobin na al'ada, waɗannan ne kawai mutum zai haddace. Ko da kwana na tashi zan faɗi wannan alƙalumma. Allah sarki yaya, yau ga ni da waya kuma in kira ka in yi magana da kai sa'ad da duk nake so. Ka ji abin da zan yi, ban kashewa sai kuɗi sun ƙare. Ba don ina so ba, sai don mahassada sun tsinke magana ta saboda dogon buri. Katin nawa ya kamata in fara da shi yaya? Har katin ₦50 ana sayarwa, na ₦100 sai ya baki dama ki yi maganar har ta minti 2 ko 3. Idan sun baki ƙari, kina iya kai minti 5. Amma kada ki damu, akwai katin ₦1,000 a ciki, za ki iya daɗewa kina magana kuɗin ba su ƙare ba. Idan sun ƙare sai in ƙara maki wani na ₦1,000 a sannu har ki wuce 1,000. Katin ₦1,000 yaya? To ni da wa zan yi magana har ta ₦1,000? Ai ba 'yan gidan waya na zo wa biɗa ba. Za ki yi magana da ni da Inna Biba da ƙawayenki mana, ba dai kin samu waya ba, to ba da jimawa ba za ki yi abokan magana. In ma ba ki yi ba, 'yan gidan waya za su yi maki su. Ƙanwata, don Allah ki kula min da kanki, sai na dawo. Allah ya kiyaye mana, ka dawo mani lafiya. Amin ƙanwata, sai na dawo. Sai ka dawo yayana. Saraki ya tari ɗan acaɓa ya ce da shi Umarura, ya hau suka wuce. Daga can ya shiga mota zuwa Gaidawa. A lokacin da Saraki yake bisa hanya za shi Gaidawa, lokacin ne kawunsa da surukansa za su Umarura. Saraki na a gidan gaba, ya ga wata mota kamar wadda ya sani, ya duba da kyau sa'ad da za su goce juna, ya ga kawunsa ne yake tuƙi da wasu mutum biyu tare da shi. Ya ce a zuciyarsa, in dai manema za shi, to ni kam na baro ta, in kuwa ba nan ba ne, to ina za su? Ba dai za ku gan ni gida ba, sai na kammala shirina. Ƙarfe 11 Alhaji Abba da Cuso da Sajo suka iso gidan Bala, mijin Sume. Kusan ma a ce ba gida ba ne kango ne. Daga waje mutum na iya ganin ƙofar ɗakin Sume, sai fa wasu raggan kwanna da Sume ta ɗaure da laɓɓe, wani wurin kuma da waya domin suturta ƙofar ɗakinta. Gidan haya suke yi, kowane wata ₦1,000 yake biya, amma fa Sume ke biyan kuɗin ba Bala ba. Sajo ya shiga gidan ya tarar da Inna Biba tana zaune suna zantawa da Sume. Da jin sallamar Sajo, Sume ta miƙe tsaye ta ce wa Inna Biba, ga su nan har sun zo. Ta yi ƙawa haka nan cikin talaucinta, sai dai irin ta ce wadda ko ragga ta sa a jiki sukan yi mata kyau. Da ganinta mutum ya san mace ce mai kyau, sai dai tana cikin talauci. Sume ta yi wa ƙaninta maraba, ta wuce cikin ɗaki, shi kuma ya tsaya gaisawa da Inna Biba, sa'annan ya wuce cikin ɗaki don ya iyar da saƙon babansu a gare ta. Allah sarki, sai yau wannan rana kin daɗe mani, in ji Sume. Ta zauna bisa wata raggar katifar kwanciyar mutum ɗaya kamar ta yi kuka, ta tadda kai sama tana hana galla taruwa. Ai Allah ba ya da dole, ba a gwada masa, ba ya shawara da kowa. Cikin ikonsa ga shi yanzu ranar ta zo. To Allah ya sa ta zo mana yadda muke so, cikin nasara ba da wahala ba, in ji Sajo. Amin, in ji Sume. Ta dubi Sajo ta ce, ya su Baba da Inna, ina fata duk lafiya. Na ji ka faɗi tare da Baba Cuso kuka zo, yana lafiya? Duk lafiya kuke? Lafiya lau muke, kuma lafiya lau muka iso nan, har da Abba, ko da ba ki tambaya ba. Kai ni fa yayarka ce, ba tobasharka ba. Tashi ka kai musu wannan kunun aya, babu kuɗi a gare ni, balle in yi musu abinci. Amma na yi masu dawo, na sani yana son shan fura. Daga nan sai ka tafi ‘yar dalbejiya ka kira Bala, ko zai zo? Na dai faɗa masa Baba ka son ganinsa, Yanzu kuwa tunda ya ga Baba Hilima da Inna Biba, ya sani maganar aurenmu ce. In haka ne kuwa na sani bai damu ba, ya sani wannan rana tana tafe. Ta tashi ta ɗauko wani bokiti da kwalaben roba a ciki ta ce, ga kunun aya, sai ka ba su, kuma ka ga dawo can da na daka maku, babban na Baba ne, guda biyu madaidaita na Baba Cuso ne da shi. Idan kun tashi tafiya sai ka sa masu cikin mota. Tashi don Allah ka kira masu Bala, ni kuma in yi wa shi da Baba sannu da zuwa. Ni ban gane wannan shi shi ba, shi wa za a ba guda, Yaya? Kai ban son shegantaka. Wanda ya tuƙo ku shi ke da guda, Baba Cuso kuwa guda. Wai Yaya har yanzu kunyar Abba kike? Kai ka ji abin da na faɗa maka, na tabbata gidansa baya shan fura, kuma na san yana son ta. Ni dai wallahi na gode wa Allah da ya kawo shi, Allah ya sa har yanzu yana so na. Idonta suka sake cika da galla, ta noce kai ta tana murza faruttan hannunta. So, don Allah Yaya dakata, shi ne fa ya sa wannan tahowa. Ai ba abin da ya canza daga yadda kika san shi. Lokacin dai ne na barinki nan bai yi ba sai yau. To kuma Baba ya ce in faɗa maki ya gafarta miki, yanzu zaɓi ya rage naki, ki dawo tare da mu don komawa mijinki ko ki yi zamanki a nan. Ke ji abin da Baba ya ce. Ke in ƙwance miki magana sai Abba yake so, ke jiya. Yanzu bari a yi masu Baba shimfiɗa, in ba su kunun nan, sa'annan in kira Bala, in ji Sajo. Sajo ya ɗauki tabarma da bokitin kwalabe, ya aza tabarma a wani fili cikin gidan, sa'annan ya ce wa Inna Biba, ga kunun aya in ji Sume, mu aka yi wa shi. Cuso da Alhaji Abba suka zauna kan shimfiɗa. Sume ta zo ta laɓe bayan wani darnin kwano tana gaida su. Ta ce Baba sannu da zuwa, direba sannu da zuwa. Tana murmushi ta sha lulluɓi, rabin fuskarta kawai ake gani, amma ita tana ganin kowa, kuma ta yi wa Abba dogon dubi, da ta ga za su yi arba sai nan da nan ta kauce idonta. Sannu ka dai Sume, in ji Cuso, mun same ku lafiya? Lafiya lau Baba, sannunku da zuwa. Abba bai yi tsammani da shi ake ba, sai da Sajo ya dungune shi ya ce, kai ake gaidawa, direban su Baba. Alhaji Abba ya zabura ya amsa da sauri yana murmushi, bai zaci Sume za ta gaida shi ba, ya ji daɗi. Ita ma Sume ta yi kamar ta fashe da dariya a kan zaburar da Alhaji Abba ya yi. Ta tashi ta zauna daura da Inna Biba daga bayanta. Sajo na zaune ne a ƙasa kusa da Alhaji Abba, gefe guda kuwa Bala ne da abokinsa. Dama da su Inna Biba ce da Hilima Ƙaraye. To alhamdulillahi, kusan kowa nan ya san dalilin zuwanmu, amma dai sallu alan nabiyullah, in ji Cuso. Jama'a suka amsa gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Suka kawo salati, Cuso ya yi addu'a aka tofa, sa'annan ya ci gaba. Bala, sai ka yi haƙuri ba yadda zan yi, mai abu ne ya fuskanto ga abunsa. Kana auren Sume ne cikin auren Alhaji Abba ga yanan, saboda wasu matsaloli da suka fi ƙarfinmu da kuma yanzu suka kau, to mai aure ya dawo abinsa, shi kuwa aure baya mutuwa sai mai shi ya kashe shi, da gangan ko bisa shari'a. Tunda ba shaidun ya kashe aurensa tun farko kuma yanzu ya dawo ma abinai, to ba yadda zan yi sai in mayar masa da matarsa. To amma fa in tana son komawa gare shi. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka taru dukkanmu a nan. Ni ne lawalin auren Sume da Alhaji Abba. Hilima Ƙaraye kuwa kai ne liwalinta da Bala. Ba sai an yi dogon bincike ba, Sume na da zaɓi ko Alhaji Abba ko Bala. Duk wanda ta ce shi take son zama da shi, to an gama magana. Ko a kotu wannan ne ƙarshen magana. Idan kuwa akwai wanda bai yarda da zaɓin da Sume ta yi ba yanzu, to sai mu tafi kotu a raba gardama. Ba da wata-wata ba, Sume ki gabatar mana da wanda kike son zama da shi. In Bala yana da ja, ga buƙatar Alhaji Abba, in ji Cuso. Yallaɓai, ba sai Sume ta yi haka ba, domin a gaskiya ba ni da hujjar riƙe Sume.
Ta sani na sani ina da lalura, don haka ni dai a ban hakkina. Baba Helo ma ₦20,000 na biya sadakinta, su za a ba ni, ko ba haka ba? In ji Bala. Ciso ya ce, haka maganar take? Ka ji Alhaji Abba, wannan matsala ai ta zo mana da sauƙi, ba ma sai an je kotu ba, don haka ka mayar masa da sadakin da ya biya Sume a inda ya biya shi. Alhaji Abba ya ce, to Baba. Ya sa hannu aljihu ya ƙyafato kuɗi ya ƙirga ₦20,000 ya ba Helo Makaraye ya ce, yallaɓai, ga su na mayar wa Bala da sadakinsa kuma na maido matata. Allah ya saka muku da alherinsa. Sa'an nan ya sake ƙirga wasu 20,000 daga kuɗin da ke hannunsa ya ba Mallam Cuso ya ce, Baba, ga wannan a ba Bala ya biya haya ko da zai sake kawo wata matar a cikin gidan nan. Alhaji Abba ya sake ƙirga sauran kuɗin da ke hannunsa ba su kai 10,000 ba, ya zaro 2,000 daga aljihunsa ya sake ba Ciso ya ce, wannan kuma Bala da abokinsa su sha ruwa da shi. Mallam Ciso ya amsa ya ba Bala kamar yadda aka nufa da kuɗin. Biba da kai Helo Makaraye, muna godiya da ɗawainiya da kuka yi a kan Sume, musamman kula da tufin asirin da mafaka da kuka bata kuma kuka aurar da ita. Allah ya saka muku da alheri. Ke da Helo Makaraye Allah ya biya ku, mun gode. To alhamdulillahi, sai a rufe mana taro da addu'a. Aka ba da salati, Mallam Cisu ɗin ne dai ya yi addu'ar, aka sake tofawa, aka shafa. Bala da abokinsa suka yi bankwana da mutane suka fita zuwa 'yar dalbejiya inda za su zauna su ƙara tattaunawa. To kai Sajo, a nan za a barka ko? Domin idan Sumi ta haɗa kayanta sai ku shigo motar kasuwa ku dawo gida. Sumi ta ce, Baba, wasu kaya nake da su? Tunda akwai wuri a motarsa, na fi son in bi ku zuwa gida in ga su Baba da Inna. Ciso ya ce, kin yi magana yarinya, ke ƙasar ki ga gida, shekara 18 ne ko 20 ba ki ga gida ba, ai an daɗe, wallahi kin yi haƙuri, Allah abin godiya, in ji Ciso. Yadda za a yi Baba, Sumi ta haɗa kayanta mu ga yawansu, sai Sajo ya je ya ɗauko motar haya ta biyo mu, sai a kai kayan har gida. Amshi Sajo. Alhaji Abba ya ba shi bandar gona na 100,000 ya ce, yi amfani da wannan don dukkan buƙatun ta na yanzu. In akwai babban bashi da ake bin ta, ta faɗa maka yawansa a biya, maza ka haɗa kayan mu wuce. Shi kenan, wannan shawara ta yi, maza kakkamta kayanki, mu yi mata uzuri ta yi sallama da abokai da maƙwabta. Sajo ya amshi kuɗin ya ce wa yayarsa, mu je in taya ki tara kayan. Na sani wasu dai nan za ki bar su, ban ga abin da za ki yi da su a gidanmu ko gidan Abba ba. To wa zan bar wa su? Sumi ta tambayi Sajo. Ki yi kyauta da su mana, kamar wannan katifa me za ki yi da ita? Ke ni fa in ni ne, ko tufafinki ba dole ne ki ɗauke su ba. Duba fa ko waɗannan da kike saye da su yanzu, asin da asin ne, kuma wannan shi ne ƙure a dakarki. Tufa kam ai gunki sai dai ki ba wani. Kin sani ba za ki gidan Alhaji Abba haka. Mu tara kayan nan kawai ki kira wata ki ba ta su, sai mu wuce zuwa gida. Nawa ne bashin da ake binki? Sajo ya tambayi Sumi. Duka ₦1,500 ne. Hayar gidan nan ₦1,000, mai dabbali inda nakan amso kayan cefane 500, su kenan. Sai kuma kyauta da nake son in yi wa abokiyata, ba su da hali, wani lokaci wallahi sai na tallafa musu. Ta girme ni kuma ta riƙa ni amana, ko ga ba da shawara wallahi mutum ce. Na sa a raina idan na samu hali zan taimaka musu. Yanzu kin samu hali, nawa kika yi niyyar taimaka mata da su? Sajo ya tambaye ta. A ba ta 10,000 da wannan kayan ƙosai da ƙwai da ƙwai da kunu sai ta ci gaba da sana'ar. Ita ke taimaka min da daka da reza da sauransu. Yanzu ta san sana'ar, jari ne ba ta da, in ji Sumi. To haka ta yi, amma ina ba ki shawara nan gaba idan kin miƙe ƙafa ki kawo mata ziyara da babbar kyauta. Ki bari sai kusa da layya ko sallah ƙarama sa'an nan ku taho. Ga 10,000 yanzu ki ba ta. Gidan nan akwai abin da za ki ɗauka? Sajo ya tambaye ta. Duk kayan ba su wuce akwatin can Da waccan jaka, tun jiya na haɗa su, inji Sume. To ke wa ya faɗa miki haka za ta kasance? Inji Sajo. Allah, shi na roƙa kuma ka gani ya amsa mani. A'a, yaya ki ce min ke ma wahayi ake miki, inji Sajo. Sajo, na faɗa maka fa ban son shegantaka. Ni dai ba ni 15,000, wataƙila a gidan su Abu mu haɗu da wata wadda ya kamata in kyautatawa, ka gani sai in kyautata musu. Sai kuma ka bani wasu 20,000 in ba Inna Biba da Baba Helu Makaraye su raba tsakaninsu, sauran kuɗin kuma sai ka mayar masa, inji Sume. Sajo ya ce, ga dai 40,000, ke ma 10 za ki ɗauka, amma ba a mayar masa da wannan kuɗi, don ko an mayar masa ba zai amshe su ba. Kina so ya zaci ba ki yi na'am da shi ba ne? In haka ne sai a mayar masa. Ki sani a yanzu ko nawa yana iya kashewa a kanki. Kuɗin nan yanzu naki ne sai yadda kika yi da su, kuma kada ki mance ba ki ba Baba Cisu komi ba, kuma ba ki kai komi gida ba. Idan kin yi alheri kamar Abba ne ya yi, da can kin yi kyautar, kowa ya sani komawarki gidan Abba ne kika samu kuɗin nan. Sajo ya ɗauko 40,000 ya ba Sume, ita kuwa ta kasa su goma-goma, ta sa 20 cikin aljihun sakwatunta, ta riƙe 20 a hannu, ta ce wa Sajo sai ta dawo. Don Allah yaya kada ki zamanki, kin sani kowa na da lalura, Baba Cusu ma yau zai koma gida, lalurarki ce ta tsaida shi. Ban daɗewa, inji Sume. Da fita ta samu Inna Biba wurin da suka zauna ɗazu, ta ba su 20,000 ta ce su raba ita da Helu Makaraye. Inna Biba ta yi godiya kuma ta faɗa wa Sume haka mai gidanta ya ba su, su shiga mota su koma gida. Ta ƙara yin godiya, ta kuma ja wa Sume kunne da ta ci gaba da zaman haƙuri da biyayya ga mijinta, yanzu ta san yadda duniyar take, yi na yi bari na bari, haka namiji ka so, ba ya faɗi a faɗi ba, in ji ta. Ta kuma yi mata fatan alheri, ta kuma yi mata fatan Allah ya ƙara musu ‘ya'ya masu albarka. Suka yi bankwana da Inna Biba da Helu Makaraye suka koma manema. Alhaji Abba da Cisu da Sajo ba su bar Marura ba sai bayan la'asar, suna ɗauke da Sume ba su tsaya ko'ina ba sai Rugar Gaidawa gidan su Sume. Suka samu babanta bisa kujerarsa ta gwado. Sume cikin hawayen farin ciki ta durƙusa wa babanta tana ahi, shi kuma yana gafarta mata da sa mata albarka, abin sai tausayi. Da godiya da yafiya suka sasanta, baban Sume ya ce ta shiga gida ta ga iyayenta. Sume ta tashi ta shiga gida. To Abba, magana ta ƙare, yaushe za ka ɗauki matarka? Ka sani dai ni ba za a yi biki a gidana ba, ko waɗanda suka kai Sume ba za su wuce mata biyu ko uku, uwayenta, in ji uban Sume. Ga ta Baba, zan kawo mata tufafi da kayan kwalliya gobe. Gobe da jibin a gyara mata muhallinta, a sa kayan ɗaki, ba abin da za ta buƙata a gidan ba ta same shi ba in Allah ya so. Don haka ba sai ta zo da komi ba, in ma akwai abin da take so a sa ta faɗi, in ji Abba. To Abba, ka kiyaye, Sume baƙauya ce, kada a sakan mata dukiya sai wadda ta yi. Ba a yi wa mace haka, to kuma a lura da al'amuransu na kishi, a riƙa sara ana dubin bakin gatari, kada ka gwadi bambanci tsakanin matanka. Ni da babanka abokai muke na kud da kud, na yarda magauta ne suka haddasa rashin jituwarmu, amma ba mu hana abin da Allah ya nufa ba. Yau Allah ya cika mana burinmu, mun aurar da ku don mu yi zuriya tare. To kada wannan tunani ya zamo dalilin bambantawa tsakanin wata da wata. Ka tausayawa kowacce gwargwado kuma ka kyautatawa kowacce gwargwado. A sa haƙuri ga dukkan al'amura kuma a bi Allah da annabinsa. Allah ya yi muku albarka, sai ka isa gida, Allah ya hutar da gajiya, in ji uban Sume. Alhaji Abba ya jawo Sajo suka fito. Abba ya zauna a cikin mota, ya sa hannu aljihu ya ciro kuɗi ₦200,000 sabbi ful ya ba Sajo ya ce, wannan Baba da Baba da abin da suka baka. Sajo ya ce, wannan dai na su Baba ne, nawa kuwa daban za a bani shi. Ya za ka haɗa ni da iyayena? Ka sani duk abin da ke da ɗa na iyayensa ne. Ai duk sun ga tare muke shawara, in ba su bani ba zan ƙwata ne? A'a wallah, nau za ka bani daban a hannuna, in ji Sajo. To na ji, me ma za ka yi da kuɗi, kai da ya kamata a ce yanzu kana daji tare da rabin ranka? To tun da haka ne bari a baka 2,000 ka sa guda a asusu, guda kuwa ka ci goro ko lubbatu ko langabu. Amma kai kam me za ka yi da kuɗi? In ji Alhaji Abba cikin raha yana dariya. Me nake da kuɗi? Tabɗi! Amma kai wannan Abba kana ka maran ma mutane wallahi. Bari in mayar da tambayar gunka, kai me kake da kuɗi? Ajiye su kake yi kana kallon su? In ji Sajo. A'a, ni kashe su nake, in ji Alhaji Abba. To daidai, zan tanye ka kashin su ne, ba ni nau ka gani, ko wallahi in yi ma gamani, in mayar da hannun agogo baya, ka sani da ɗan gari akan ci gari, in ji Sajo. Kai ai an riga an ci garin, babu kuma wanda zai ƙwace min Sume. Kai tabɗi, Allah dai ya kau da ɓacin rana. Kai duba mallam, ga 50,000 ka san inda za ka, in ji Abba. Ni kam na san inda za ni, yanzu sai wurin mai kaji. Ka ji abin da zan fara saye. Kai wallahi na gode, ka bani fiye da abin da na zata. Amma dai na razana ka ko Abba? Ina, ko kuma tun da sun yi maka yawa, ai sai ka mayar da saura. Mayar da ruwa rijiya ba ɓarna ba ne, ko kuwa? In ji Alhaji Abba. Ban da yanzu, wannan kam ɓarna ce. Ka taɓa ganin da idonka wanda ya mayar da hannun agogo baya? In ma akwai shi, to munafuki ne kuma mahassadi. Yaushe za ka dawo Abba? In ji Sajo. Gobe da maraice, in ji matsalolin Sume, kuma mu ƙara tattaunawa. In ma ta faɗa maka kuɗin da take so na kitso da tufafin da za ta sa a daren komawa gida da kyautar masu kai amarya, sai ka sanar da ni in baka kuɗin. Don Allah ina sauraron ka, in ji Alhaji Abba. To ka dai ji abin da Baba ya ce, kada ka sakarwa Sume. Ni kuwa yanzu huntuwa ce ta yi zani, bari in fara da gurun kazan kafin na miya. Sai da safe Abba, Allah hutar da gajiya, in ji Sajo. Ya fita cikin mota ya rufe ƙofa, ya kama hanyar wurin masu gurun kaji. Amin Sajo, sai da safe kuma na gode, Allah ka biya ka, in ji Abba. Ya jawo motarsa zuwa gida. A wannan yini a Gaidawa, Saraki ya amshi wayar Jume sau uku kenan. Na farko yana sauka kenan tana bugo masa, na biyu bayan azahar, na ukun bayan la'asar ne. Ta ba shi mamaki, ashe a gida manema don ba ta da wayar ne ba ta kiransa da rana. Bayan isha, Saraki ya buga wa Jume waya ya tambaye ta ko Inna Biba ta dawo. Jume ta faɗa masa ta dawo kuma ta kawo mata labari mai daɗi, domin tabbas innarta za ta koma masoyinta, domin har an sallami Baba Bala an ba shi sadakinsa. Inna Biba ta ce mani mutumin da ta komawa hamshaƙin mai kuɗi ne kuma a nan Gaidawa yake zaune. Wataƙila ma ka san shi tunda nan ne garinku. Haba ƙanwata, hamshaƙin masu kuɗi a nan Gaidawa ai suna da yawa. Amma shi wannan menene sunansa? In ji Saraki. Wallahi Inna Biba ba ta faɗa min ba, Allah dai ya sa ya karɓe ni. Ka ga dai yanzu matsalata ta ragu. Idan Bala ya far min wallahi ko kashe shi ina iya yi, ko in sa a kashe shi. Ka sani fa wannan lokaci agola ya fi ɗan masu gida, ko ba haka ake cewa ba? Jume ta fashe da dariya. Ke, gaskiya ne kuma fa, an ce jin labarin gwani ya fi ganin rago. To Allah ya sa idan ya karɓe ki, ni kuma kada in kasa maki. Amma kuma da ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi. Allah ya sa ba za ki manta da ni ba, in ji Saraki. Don Allah bari wannan magana yayana, yaushe ne kuwa zan manta da kai? Tufin asirin ai ya fi tononsa, ina agola ai tonon asiri ne. To na ji, yanzu dai ba wannan ba, na samu shago a wuri mai kyau fuska biyu, abin mamaki zan biya hayar shagon ₦120,000 a shekara. Gaskiya ya yi arha.
Yau kuma aka fara yin kantoci a cikinsa. Kina ji na? Ina jin ka yayana. Ka ce an fara yin kantoci a cikinsa, to me za mu sayar a cikinsa? Ina nufin wace sana'a za mu yi? Za mu sayar da safiya na kayan babur. Ba mu da yawa a wannan layi, kuma akwai ciniki, domin yawan masu babura a nan Gaidawa ya fi rabin miliyan. Kin ga ashe duk safiya sai an yi gyaran aƙalla fiye da babur 1000, gyaran da sai an sa sabbin kaya. Gobe da safe zan yi cinikin kayan da za a sayar, zan kuma duba wani ɗakin kwana na wucin gadi. Wurin yana da kyau domin yana da makewayi nashi. ₦5,000 ne a wata, 60,000 kenan a shekara. Wannan ai ya ishe mu kafin mu sayi fili mu gina gidanmu in Baba Kawu ya bari in fita gidansa. Kin ji abin da na yi a yinin yau, gobe in na zo sai mu fara zantawa, musamman a sana'ar da za ki yi. Akwai wuri kusa da shagona, ko haya sai mu ɗauke shi, ki zauna nan ki sayar da abinci ko duk sana'ar da kike so har Allah ya sauƙaƙa. Ƙanwata, ba ni naki labari, yaya yau ta kasance a gare ki? To ni kam share wuri zauna, kuma ina fata ba za ka gaji da sauraro ba. Na farko, ka ba ni dama in sayi kati, don ka ga na kira ka sau uku, mai yiwuwa na ci kuɗi da yawa. Kada ki damu, na gode Allah kina aiki da hankali wajen kashe kuɗi. Amma yanzu ki ci gaba da magana, kin gani ai ni na kira ki, don haka ni ke biya, ba ke ba. Yi ta magana sai kwana ya ɗauke ki. Jumai ta yi dariya ta fara magana, faɗi banza faɗi wofi, cikin nishaɗi sai da ta kwashe minti 45 cur sa'an nan ta tsaya. Abokanta suka gaji da sauraro, kwana ya ɗauke su, can ita ma ta bi. Wan safake, Saraki ya dawo sansanin manema, ya tarar Jume ta haɗa masa farfesun kifi da hantar rago, sa'an nan ta yi masa biski na masara, da ga zogale da alayyahu da kabeji da albasa a haɗe, ga kuma abin sha na kankana da ayaba da gwanda da abarba, duka ta markaɗe su cikin ruwa mai sanyi, wanda idan an sa su a kofin gilashi za a ga gilashin ya yi raɓa. Ta sa abin shan a bokitin filas ta ajiye. Bayan isha, ɗan acaɓa ya ajiye Saraki daidai rumfar Inna Biba. Yaran Inna Biba da suka ga zuwansu suka faɗa wa Jime, wadda ba da jinkiri ba ta fito ta tare shi, ta yi ƙawa sai sheƙi da ƙanshin turare take yi. Ya shiga rumfa ya gaisa da Inna Biba, wadda ta yi murna da ganinsa. Sannu da zuwa Saraki, sannu ka da Inna Biba, na same ku lafiya kuma ya ajiya ta? Lafiya lau insha Allahu, ba ga ta nan bayan ka har da riƙo maka jaka. To Jume, hankali ya kwanta ko? Jume ta langwaɓe kai tana rausayawa hagu zuwa dama, tana murmushi ta ce i Inna Biba. Inna Biba na ce da na dawo zan yi magana da ke, in ji Saraki. Zan bar nan in kama sana'a a Gaidawa. Yanzu haka na kama shago, in Allah ya nufa ko gobe ina iya fara kasuwanci na. Abin da nake so ga Inna Biba, ta yarda min in tafi da Jume. Idan na bar ta a nan na bar rabin rayuwata ne, haka ba abin so ba ne a gare ni. In kuwa na tafi da ita mun zama maƙaryata, kuma zaman mu tare a ɗaki guda haramun ne. Bai kyautu mu keɓe da juna muna kwana ɗaki guda, wata rana sai mu aikata ɓarna. To amma Allah shi ne shaidarmu. Don haka Inna Biba, in ke san yarinyar nan ba ta da aure, to don Allah na biɗi aurenta a gunki, ke kika san duk yadda za a yi. A inda yake na ganta, a gunki na aure ta, a yi min sadaki in biya, a ɗaura mana aure, mu sauke nauyin addininmu da ke bisa kanmu, kuma mu kori shaiɗan daga zama tsakaninmu. Kin ji maganata, in ji Saraki. To na ji Saraki, kuma wallahi kun cika ɗiya. To kuma na daɗe ina tunanin al'amarinku, domin ina zato za a kawo nan. Matsaloli guda biyu ne sai an kau da su. Da farko akwai zargi a kanku, kwanan da kuke yi tare, sai an warware mana matsala, domin ko kun aikata haram ne, na dai sani bakin mutum abin gudu ne. Wata rana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da dare tare da matarsa, sai ga wani mutum yana sauri ya wuce su. Mutumin nan Ya gane Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mutumin ya ce masa, wannan Aishatu ce. Sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ne domin cire kokwanto a zuciyar mutumin kada zargi ya shigo. To in Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gudu wannan zargi, ina ga ku? Ban san abin da malamai za su ce ba dangane da maganarka ta aure, amma wataƙila su ce ku rabu da kwana tare har bayan wasu watanni. Na biyu, kowane aure na son bincike, dukanku ya kamata a bincike ku, wane ne kai, wane ne ita? Ka ce min daga Wurnan ka fito, na san Wurnan, to amma ban san gidanku ba. Haka ita ma na san gidan uwarta, auren uwarta sai da na aika Helu Makarawe ya faɗa musu ta samu miji, shi iyayenta suka ba dama ya ba da ita, don haka ya amshi sadakinta ya ba ta kuma aka ɗaura aure. To ashe aure ne cikin aure aka yi, dole sai shekaran jiya aka walwale shi. Ni na aurar da uwarta, amma saboda sa'ad da ta zo nan tana da cikin Jume, ko da sakinta aka yi tana haihuwar Jume ta gama idda, balle ma ashe ba sakinta mijinta ya yi ba. Da yake tana son wancan mijinta sai ta koma masa. Mijin da mu muka bata mun san shi, mun san gidansu a Umarura, dole ya bar ta. To kai kuwa ba mu san ka ba, ya kamata mu san ka. In dai da gaske kake, to mutunta mu ka faɗa mana su wane ne iyayenka. Inna Biba, da gaske nake yi wallahi, to amma don me sai an san asalina za a bani Jume aure? Sanin ko wane ne kai yana da muhimmanci domin wani ne zai zo biɗa daga wajenka, ana son a san wanda za a ba, wane gida ne, a wane gari, musulmi ne ko Kirista. Ba ka so a san mutuncin gidanku ne? Idan har ka gamsu kana son Jume, dole ka faɗa mata ko wane ne kai. Sunan uwa ko uba ya isa, domin in tabbata na ba da ‘yar nan ga mutumin kirki mai mutunci kuma mai dangi da madogara. Jume ba ta isa ta samu haka ba daga gare ka ba? Gaskiya ban son a tsananta bincike. Idan ni ba ni da uba, to ai ni da Jume duka mu ne, mun dace da juna, ko ba haka shari'a ta ce ba? Inna Biba, idan ana cin ɓaure a bar tonon cikinsa. Ban tsananta bincike a kan Jume ba, don me za ki tsananta bincike a kaina? To in dai auren Allah za ku yi, idan ba ku danganta shi da Musulunci tunda dukkanku musulmi ne, to da sake. Ai ka ga rashin sanin asali shi ya sa kare cin alli. Ko kana so a dubi ɗiyanku a yi musu zambo, wata rana a ce da ba a san asalin kolo ba da ya ce mana ɗawisu a ubanai. In an san gidanku dole a mutunta ɗiyanka domin ta gefenka ake gado. Saraki, ina son ka auri Jume domin kuwa tana son ka, amma don Allah wane ne ubanka a Wurnan? Tun da kin ƙure ni, sunan babana Abba ne, ni ɗa ne ga Abban Abba, kin san shi? Na san shi mana, wane ne duk ƙasar nan bai san Abba ba? Lalle kun yi kama da Abba tsoho, Allah ya ji ƙansa. To kuma wancan Abba yana da ɗa, sai dai ba kai ba ne, kuma kama da wane ba wane ba ne. Ɗan Abban da na sani in ba mu yi wari ba, to bai girme ni da yawa ba. Don haka dai baka faɗi gaskiya ba. Ban san abin da ɗan Abba jikan Abba ka yi a nan Manema ba. Me ya kawo ka Ginin Ramu? Wace dukiya ce babu a gidanku? Ko shanu kuna da abin da ya fi 1000, balle kuɗi. Ban kuma ji an sa sanarwar ɓacewar ɗan Abba ba. To amma tun da ka ce kai ɗan Abba ne, to ka gani sai in faɗa wa Abban ya turo wakilinsa a ɗaura maka aure da Jume. In Allah ya so daga gobe Jume ta zama matarka. Ba damuwa Inna Biba, na haƙura, zan yi wa Abba magana da kaina. Zai wakilta wani a ɗaura min aure da Jume. Tunda wannan tsari ya saɓawa nawa, dole ne nan in canza dabara. Ka fasa aure kenan Saraki? A'a Inna Biba, ya kuwa zan fasa, dabara ce zan canza. Ya juya gun Jume ya ce, mu je ƙanwata, idan na yanke shawara sai mu sake dawowa inda Inna Biba. To Saraki, sai na ji daga gare ka. To Inna Biba, shi da Jume suka fito zuwa ɗakinsu. Yayana, gani na kai kamar Inna Biba na da wata ɓoyayyiyar manufa kanmu. Ka fahimci haka ko dai ni kaɗai na ga haka? Abin da na fahimta, ba ta son in aure ki, bisa dukkan alamu ta san ko ni wane ne. To kuma in abin da kika faɗi min gaskiya ce, cewa innarki ba ta faɗa miki ko wane ne ubanki ba, kuma Inna Biba ta ce a nan Manema aka haife ki, to lallai ta san ubanki kuma za ta faɗa wa Abbana. In kuwa ubana ya sani, wallahi ba zai yarda in aure ki ba. Mutum ne mai tsananin kishin gidansu, yana riƙo da gado. Ko kuma Inna Biba ba ta son ki yi aure ne domin tana son ta yi kasuwanci da ke, shi ne ya sa ma ta kama maki ɗaki, da wani babban mutum ya zo sai ya kwana inda kike, ita kuwa ta amshi manyan kuɗi. Wataƙila ma haka ta yi da innarki. In hasashe na daidai ne, kin gani Inna Biba ta san babanki kuma ta san ba ta son aurenki. Ba ni son in yi taƙama da gidanmu, don haka dabara ta in kai ki inda Hajiya, wadda tamkar uwata ce, ita za ta yi wa Alhaji bayani. Idan Alhaji ya yi tsayin gwamin jaki a wannan buƙata, to fa sai dai mu rabu, ko mu bar nan mu je wani wurin daban a ɗaura mana aure. Idan mun yi haka, to lallai ni da gidan nan mun yanke ƙauna. Allah ya san manufata da taki, zai taimaka mana. Mu rabu fa ka ce Saraki, ba zan yarda da hakan ba, kuma bijirewa iyaye babbar matsala ce ga 'ya'ya, waɗanda suka bijire ba sukan yi rayuwa mai albarka ba. Ko kina da mafita akan tunanina in Alhaji Abba bai yarda ba? Ba ni iya rabuwa da kai Saraki, sai dai a kashe ni amma ba dai rabuwa ba. Ba abin da zan yi sai addu'a, Allah ya taimake mu, al'amarinmu ya zo daidai yadda muke son sa. Kin faɗi magana ƙanwata, Allah gagara misali ne, wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isar masa, ko ni a gunsa zan fake. Ni dai Saraki gabana sai buga min yake, Allah ya sa ba hawan jini zai kamin ba, an ce bugun zuciya shine hawan jini. Ke ni fa na san ba abin da ya buwayi Allah, na kai wannan kuka gunsa, ke kuma sai ki yi ta hasbunallahi wa ni'mal wakil. Insha Allahu zai yaye mana taraddadi, komi ya zamo daidai. Kada ki bari wani tunani na yaye-yayen zuciya ya yi katutu a zuciyarki ya yamutsa maki hankali. Na fa ce maki wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isar masa, wanda ko ya dogara ga wani Allah sai Allah ya bar shi da wanin nan. Ina kika kai kanki, ga Allah ne ko ga waninsa? Ga Allah, in ji Jume. To fa kenan, nan mafita take. Saraki ya jawo kwanna da ke gabansa ya ce, ƙanwata, me kenan cikin kwanna da bokiti? Jume ta ce abinci ne muka shirya maka. Jume ta jawo kwanna ta fara buɗa su, ta ce da shi, bismillah yayana. Suka ƙare cin abinci. Saraki ya yi murna ya yaba wa abincin, amma Jume ta kwanta reran ido sama, ta jawo wata takarda tana riƙe da ita tana ajiyar zuciya. Saraki ya damu ya ce, ga alama ƙanwata baki ɗebe damuwa ba har yanzu. Wallahi yayana ba ni son mu rabu, amma duk tunanina sai ya gwada min haka za ta faru. Mun yi wannan zance da Arziki, shi ne ta bani wannan ƙasida, ta ce haka ya faru ga wata abokiyarta da suka yi makaranta tare. Yanzu ita wannan yarinya ta yi aure bayan ta rabu da saurayinta wanda wai ta yi wa tsananin so, ta auri wani attajiri, wasu ma na cewa sihirce ta aka yi, amma Arziki ta ce ba haka ba ne, cikin ra'ayinta ta bar masoyinta. Tun wadda ta yi aure ba ta ƙara ganin saurayin nan ba. Yaya ni sai na ga kamar ni ake yi wa shagwaɓe, ga shi yanzu Inna Biba ta shaida kai ne mai arziki ko a gidanku, balle yanzu kana da abin hannunka da za ka yi sana'a da shi, ni kuwa talaka ce maras gida da madogara. To ashe wannan ƙasida ba akasi ba ce a kanmu? Ban ganina mai son in rabu da kai, kai nake gani mai son rabuwa da ni. Idan haka ta faru da ni, yaya wallahi mutuwa zan yi. Soyayyarka ita ce ta farko a gare ni, ba kuwa zan canza ba daga haka. Arziki ta karanta min wannan ƙasida, ji nake kamar hannunka mai sanda take mani. Wai ni Allah ya zan yi da rayuwata? Haba ƙanwata, kina wannan taraddadi kamar ke kaɗai abin ya shafa. Ina so in gwada maki Da gaske nake, saboda son ki a zuciyata ya zauna, amma kina son in karaya. Ki jajirce mani, ki sa mani ƙarfin halinki, ko baki da shi, don Allah ki yi min shi don mu samu nasara. In kin ji ana cewa bayan kowane mutum da ya ci nasara da mace a bayansa, wani mutum kenan wanda zai ci nasara akan abin da ya sa gaba ba tare da tallafawa da turawar masoyiyarsa ba? Duk rayuwar da bata da son mace a cikinta, ki sani ragagga ce. Ki bani aron jinki da ganinki da kalaminki, da yardar Allah ba zan tafi in barki, tare za mu je zuwa ga nasara. Yanzu fa kowa ya sani muna tare, don haka raba mu ɓarna ce. Ba ni takardar in gani me aka rubuta a cikinta. Jume ta taso zaune, ta sa hannu biyu ta miƙa masa takarda. Saraki ya buɗa ta, shafi guda ce, ya fara karantawa. Waƙar bankwana. Bismillah na fara da sunanka Allah, mai gabas mai yamma, mai gida mai daji, mai hagun mai dama, mai ko'ina aka dosa, har da kauye duka nashi. Shi addare duk da taɓukawa ta duka, shi kaɗai yake walla, na shaida bai da abin gami. Rayuwa ko mutuwa duk suna gune shi, ba a ko ƙwace su, ba a ragwanta shi. Bi iznillahi ba a yi sai ya so, zama ko tahiya ko kira kuma ko ji. Ban da ƙarhi ban yo dabara ko ɗaya, shi adda ƙarhi duk dabarori nashi. Gashi labarin tashinki ya zo nan ne, na ko ji ba daɗi har ƙwarai wallahi. Na ji zancen naki wanda ki yi a warka, nan cikin ta wasiƙa wadda ki yi ta tashi. Wai zaman ki garin ga kin fa kai ƙarshe na yi, ke birni kika so yau, can zaman ki kaci shi. Bani ce miki a'a gun nuhin ga da kiyo, bisa naki nuhi babu mai fasa shi. Zamani mai juyi duk gari yayi zahi, yau garinmu aka yi ne duk gari ba daɗi. Tashin ki ya sha min kai, na yi zugum na nisa, ba za mu ƙara gamo ba, bani koma ganin ki. In rabo ya koka babu mai ƙwace shi, a kwana a tashi sai mu koma zumunci. Sai mu koma gone wannan guda Wahabu, mai zuma da maɗaci shi ka sa a ji sauƙi. Ga fano adireshi ki tabbata kin ɗau shi, a kanki ko a takarda kar ki koma mance ni. To ni ka ji inda bani so, in rabuwa ta kai ga ɗaukar lambar waya, wanda shi ne adireshi yanzu. Ai tabbas rabuwa ta tabbata. Hasbunallahi wa ni'mal wakil. La ilaha illallah, in ji Jume ta faɗi bisa gado cikin taraddadi. Jume, don Allah ki sauƙaƙa mani. Wannan saurayi ya rubuta haka domin yarinyar ce ta rubuta. Mu kuwa ke ce ke shakkun ko muna tare, bayan kuwa na sha faɗa miki ba za mu rabu ba. Amma in kin ci gaba da haka za ki karya ni, ni ma in zato kina yi min haka ne domin dama can kina son rabuwa da ni. Ki bar yi min haka ko kuwa in bar maki ɗakin nan in koma waje. Gobe da safe in kin warke wannan magiya sai in dawo. Haba ƙanwata, in hankali ya ɓace zuciya ka biɗo shi, domin ita ce ta san inda ta ajiye shi. To ke wacce zuciya ce za ki biɗo mana hankalinki? Gobe za mu je Marura mu amshi ɗakinmu, daga nan mu wuce Gaidawa, can za mu koma da zama. Bayan kwana 7 na ɗora kasuwanci na ya tafi daidai, sai in kai ki gidanmu, inda zan roƙi uwata da ta faɗawa Alhaji game da ke, kuma ya zo ya ga kantina. Daga nan za a yi ta ta ƙare, domin sa'an nan ina da komi abin da yake mani faɗa a kai. Ina da sana'a da muhalli da budurwar da zan aura. A cikin sharuɗɗan da na ji yana faɗa mani babu asali ko jinsi, kuma Musulunci bai ƙarfafa asali da jinsi akan ma'aurata ba. Fifiko shine addini. Ba ma Musulunci kawai muke ba, har ma mun gwada kanmu ta kwana tare ɗaki guda, ba don ba mu kwaɗayin juna ba, da ji da gani kuwa duka ba su maganin kwaɗayi sai an ci. To ba mu ci ba. Idan ba ki yarda da maganata ba, to kin yarda da maganar ƙasidar arziki kenan, kuma da ke cikin shirin ci min mutunci. Jume ta sauko daga kan katifa ta durƙusa gaban Saraki ta ce, wallahi na tuba yayana, wallahi ban komawa. Ta tashi ta rufe ɗaki ta kashe wuta kada ya fita Ta ce, "Sai da safe yayana." Saraki ya yi dariya ya ce, "Ba ki kunna maganin sauro ba, kuma kin kashe wuta balle in kunna mana. Shi kenan, sai da safe ƙanwata." Daidai lokacin Jume ta kunna lantarki tana murmushi, ta zaro igiyar guda ta kunna maganin sauron ta ajiye shi a lungunsa, ta dubi Saraki tana babban murmushi ta ce, "Yayana, sai da safe." Cikin ƙunzugu Saraki ya ce, "Mu kwana lafiya ƙanwata." Da safe ƙarfe 8 Saraki ya je rumfar Inna Biba inda Jume ta kawo masa abincinsa ya harɗe yana ci. Jume ta zauna dama da shi, ita ma tana ci daga kwanonsa. Saraki ya dube ta da kyau ya ce, "Yau ita ce ranar mu ta ƙarshe a wannan sansani. Lallai ni kam na tsinci guru cikin suɗi, domin na samu muradina a nan." Jume ta ce, "Wallahi na fi ka sa'a, ni da na same ka a nan, ni ce na biya muradi, ba kai ba." To na ji, zan fara yi wa Inna Biba bankwana, bayan na tafi sai ki je ki yi mata bankwana. Mai yiwuwa tana da gargaɗi da jan kunne za ta yi maki. Sa'annan kuma ki yi da sauran da abokan aikinku. Ki ba Inna Biba 5,000 ki ce in ji ni, ki same ni ɗaki mu wuce Umma Rura, kwashi kayan nan na gama da su. Jume ta ce, "To, ga ni nan zuwa." Jume ta kwashi kayan cin abinci ta koma da su. Saraki ya samu Inna Biba cikin rumfa, ya tsuguna ya gaida ta, sa'annan ya zauna ya ce, "Inna Biba, yau in Allah ya so zan koma gida Gaidawa, na buɗe kanti a can. To kuma ba zan bar Jume a nan ba, don Allah ki yarda mu tafi tare." Allah ya kai ku lafiya Saraki. Ai yanzu Jume ba yarinya ba ce wadda ba ta da hankali. Idan ta yarda ta bi ka, zan hana ta? Da hankalinta, kai ma haka, dukkanku kun san abin da shi ne daidai da wanda ba daidai ba, don haka kowa ya ɗiba da zafi baki nai, ta Allah ba ta wuce amin. Kuma don Allah ka riƙa amana, wallahi duk wanda ya ci amana sai amana ta ci shi. Don Allah kada ku ci amanar juna. In labarin Jume ya zamo kama da inda saniyar gaba ta sha ruwa nan ta baya za ta sha, to saniyar baya ba ta yi ɗiyauci ba, ta wulaƙanta. Kun san abin da nake nufi. Allah ya sa mu gama lafiya, kuma Allah ya sake haɗa mu da alherinsa. Amin Inna Biba, kuma don Allah ki miƙa wannan bankwana ga Baba Hili Makaraye. Zan kama wata sana'a, mai yiwuwa ba zan dawo nan da sunan haƙar ma'adini, in ji Saraki. Ya miƙe tsaye yana tafiya yana cewa, "Sai wata rana Saraki," in ji Inna Biba. Ke Arziki, Inna Biba ta kira ta. Na'am Inna Biba. Ba da wani jinkiri ba Arziki ta ajiye abin da take yi ta zo gaban Inna Biba ta ce, "Gani Inna Biba." Ina Jume? Tana bankwana da mu ne, ga ta nan zuwa. Wai Inna Biba mutumin can za ta bi? Haka suka shirya, amma bari ta zo mu ji. Salamu alaikum, in ji Jume, tana wani murmushi da jin daɗin halin da take ciki. Ta samu Inna Biba ta sha toka kamar wadda aka yi wa mutuwa. Inna Biba ta ce mata, "Ke don Allah zauna, kina farin ciki haka kamar wadda aka gafartawa. Ana ganar miki wahala, ke kuma kina ƙara tsunduma ciki. Zauna." Jume ta zauna tana dubin Inna Biba, wadda ta ci gaba da magana tana cewa, "Ashe Bahaushe bai ce idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta shafawa naka ruwa ba, to kin shafawa naki? Ko kuma ba ki ji an ce idan an ga kurma a guje to gani ya yi, ji ya yi? Na tabbata Arziki ta karanta miki ƙasida, kuma ke ji yaudara yadda aka yi ta. Wannan yaron ɗan masu kuɗi ne, ni na san yaudarar ki zai yi. Ba ki da wance to za ki samu kanki cikin baƙin ciki da ya biya buƙata a kanki, shi kenan kin zama abin misali da nuni da baki. Kwaɗayi mabuɗin wahala ne. In dai ubansa shi ne Abba, to ko miliyan ya kashe kanki ba zai ji a jiki ba balle a jaka. Dukiya a gidansu malali ne. Wannan magana ba ƙage ta ba. To wallahi kul, wane dare ne jemage bai gani ba? Wace yaudara ce ba mu ji ta ba kuma muka ganta? In kuwa kin yi nisa da har ba ki jin kira, To ko ki kula kada ki sayar da kanki, kada ki yarda da ya ɗura miki ruwan ciki. Amma dai kuna tsara iyali ne ko? Jume ta dubi Inna Biba ranta a ɓace. Inna Biba ta ga maganar ba ta yi mata Jume daɗi ba ta ce, ke sa ranki Inuwa, ba ina nufin kuna yin jima'i ba, ina nufin kuna ƙauracewa juna ne. Kin sani ko wannan ma tsara iyali ne, shi ne mafi sauƙi ba sai an kashe kuɗi ba, kuma a wanye lafiya ba a ji kunya ba. Ni dai fata ta ki kiyaye. Wallahi Inna Biba ba yadda ba mu yi da ita ba ta lura amma ina, wanda ya yi nisa ba ya jin kira sai kuwwa, ita kuwa in an yi ta abu ya lalace ne. Don Allah Jume ki duba maganar Inna Biba. Da yardar Allah ba zan kada mutuncina a gunsa ba, zan bi shi domin wallahi Inna Biba ina son sa da gaske. Na aje kayana inda Allah, don Allah ku taimaka min da addu'a. Idan akwai yaudara a cikin al'amarinmu to Allah ya fidda mai gaskiya daga cikin lamarin. Na sani kun fi ni sanin jiya da yau, shi kuwa Allah ke da sani akan komi. Idan Saraki yaudara ta za ya yi, to Allah ya yi mana tsari da shi, ya fishe ni sharrinsa, ni ma haka. Don Allah Inna Biba ki gafarta min. Sadda uwata ta shiga halin baƙin ciki bata je gun kowa ba sai ke, haka ni ma na kawo kaina a gunki, kin tufa mana asiri, amma a ganina kin zamo mana tsani ne na kai ga walwala. Allah ya sa haka alheri ne ga dukkanmu. Ni da uwata duka matsala guda ce muka fuskanta, muna biɗar madogara da za mu fake. Haka ne ga kowace mace a gun namiji ne madogara. Sa'ad da mace na yarinya, babanta ne madogara, shi ke ciyaswa da shayaswa da horaswa, shi ne kuma zai aurar da ita, kuma ana son mace ta amshi zaɓinsa da daɗi ko da ɗaci, haka shi ya fi alheri a gare ta, sai fa in abin ya gagare ta, sai ta zaɓa wa kanta. Da mace ta yi aure, mijinta ne abin biya, shi aka hannunta wa dukkan hidimar da ubanta kan yi mata. Aka ce aljanna tana ƙarƙashin ƙafafunsa, idan tana son shigarta dole ta yi masa biyayya da daɗi ko da ɗaci, haka shi ya fi alheri a gare ta. Idan ta tsufa da miji ko ba da shi ba, to kuma sai aka ba ta hankalin na ƙaramar yarinya, cikin ikon Allah sai ɗiyanta su ɗauka su yi mata biyayya da fata Allah ya raba su lafiya. A wannan lokaci sai ta ɗauko tsohuwar ajiya maganin wata rana gun ɗiyanta sai ta ci gajiyar haƙuri da iyaye da namijin aure da ta yi. Inna Biba, don me zan zaɓar wa kaina madogara mai ɗorewa ba? Idan na rasa uba da zai bani ita, sai in rasa mijin da zai bani ita, har kuma in rasa tsohuwar ajiya. Inna Biba ta yi ajiyar zuciya, maganar Jume ta ratsa ta, tausayi ya kama ta, ba abin da Jume ke so kamar addu'a, ta ce, to ‘yar nan, Allah ya tsare ku, ya sa alheri a cikin al'amarinku, Allah ya ba da zama lafiya, sai ki ba Arziki makullin ɗakin nan, ina son da kun zauna ki bugo min in san inda kike da yadda kike. Na gode Inna Biba, kuma tuni na ba da makullin, za mu je yanzu idan mun fita sai ta kulle, in ji Jume. To madalla, Allah ya kiyaye. Amin Inna Biba. Jume da Arziki suka bar rumfar Inna Biba zuwa inda Saraki yake jiran dawowar Jume domin su tafi. Jume na ɗagawa Inna Biba ta kira uwarta ba ta samu hanya ba. Duk tsawon ranar ta yi ta gwadawa ba ta samu Sume ba. Saraki da Jume suka amshi ɗinkinsu daga gun Zigzag a Umarura, daga nan suka je babbar tashar mota zuwa Gaidawa. Da sauka Gaidawa suka biɗi agwagwa da buje wadda ta kai su ɗakin da Saraki ya ɗauka haya. Daga nan suka wuce kantin da Saraki ya ɗauka haya. Jume ta ga wurare duk yadda Saraki ya yi mata bayani a waya daren jiya. Ta yi zaune sakwat tana tunani. Aha ƙaunata, na mance in tambaye ki yadda maganar ki da Inna Biba ta kaya. Ya kuka yi da ita? In ji Saraki. Jume ta ce Inna Biba na nan akan bakarta, tana ganin mayaudari kake, yaudara ta za ka yi, za ka ci moriyar ganga ne. Tana gani ɗan masu hali irin ka ba tausayi na kake ba, wai ba a baka amana. Ke kuma me kika ce mata? Abin da na ce mata ba shi ne muhimmi ba, tunda gani tare da kai. Maganar Inna Biba kukan kurciya ne, Amma wataƙila ba ta yi maganar domin a raba mu ba. Duk abin nan da take yi da ƙamshin gaskiya a cikinsa. Na tabbata ba ka yi haka don kawai ka burge ni. Matsala guda ce na sakan ma zuciyata. Wallahi yaya, idan ka ci amanata kashe kaina zan yi. Na sani ni na kawo kaina a gare ka, kuma an bani shawara na ƙi ji na ƙi gani domin ban ji ko na ga abin da suke labarinsa ba. Don Allah yaya, ko ba ka so na, kada ka ci amanata. Idan ba ka aure na, to ka riƙa ni ƙaunarka. Na kuwa san ba yayan da zai wulaƙanta ƙaunarsa, in ji Jume. Ta kuwa ƙura masa ido. Saraki ya marta da dubi ya ce, ƙanwata, tunaninki abin dubawa ne. To kuma na gode da yake abin da zuciyarki ke gani game da ni mai kyau ne. To ni kuma in kin ci amanata, faɗa min ya zan yi? Ba ni fatar ban aure ki ba, Jume, amma in Allah bai cika mana gurinmu ba, za ki zauna gidanmu a matsayin ƙanwata. Wannan shi ne alƙawarina na biyu a kanki. Allah ya sa mu dace. Yanzu sai ki taya ni kwance kaya. Fara da wannan kwali, duk kayan da ke cikinsa a wannan kanta za ki aza su. Bakwai guda ke ce mai shago, a hankali har ki iya sayar da kayan. Saraki ya dube ta da murmushi. Iye, yaya ka fa sani wannan ba ɗabi'ar mu ba ce. Mu fa 'yan gata ne. Matar Bahaushe kujeri ne mu muna zaune akan isko mu. Ban ƙi ba, to amma ina Bahaushen yake a cikinmu, ke ce shi ko ni ne? Ta ina kike kallon abin? Yaya ai duk mun rikiɗe mun koma Hausawan, in ji Jume. Haka ne fa, dole a sha yadda aka dama. Kwana ɗaya da dawowar Sume gida bayan isha, Alhaji Abba ya kai mata hira. Ya ajiye motarsa bakin garkar gidan, ya samu yaro ya ce ya sallamo masa Sajo. Sajo ya fito ya samu Alhaji Abba zaune a cikin motarsa, suka gaisa da juna. Ashe kuna gida, in ji Alhaji Abba. Dawowata kenan daga masallaci, sai ga yaro ya ce min ana sallama. Na zaci kai ne, ashe ko haka ne. Bari in faɗa Sume ka zo. Baba fa, ya shige ko yana kusa? Ai tun da Sume ta faɗa masa kana zuwa bayan isha, da dawowarsa daga masallaci sai ya shige. Ka sani gwamma ya ba ku dama. Shigo mana, na ga Sume ta yi shimfiɗa nan shiga garka tun ɗazu. Mu shiga ciki ka zauna, in faɗa mata ka iso. To daidai. Suka shiga shigifa. Sume tuni ta yi shimfiɗa har da matashin kai ta aza. A jima kaɗan sai ga Sume ta shigo shigifar, tana cikin wata dogon riga da mayafi ta aza bisa kafaɗu, ta ɗaura ɗankwali mai gwadin sabon kitsonta a gefe guda, ta riƙo bokitin sa ƙanƙarar sanyi ta ajiye shi gabansu, ta cire takalmi ta kawo, ta zaɓi ƙurecin tabarma cikin duhu ta zauna. Alhaji Abba ya ce, a'a nan za ki dawo. Na ga kin yi ƙawa don ni, ashe kuwa ya kamata ki tsaya gabana ki gwada min in gani. Sumi ta ɗago kafaɗarta ta rauka da kuncinta na dama tana nufin naƙi domin wurin cikin haske ne, tana murmushi. To kuma har da filo da buta alama kwana zan yi. Ka kuma zauna ka huta ka yi duka biyu. In kuma nan za ka yi shafa'i da wuturi kafin ka koma ga dai ruwan alwala nan. Ta jawo bokitin da ta zo da shi ta ce, ga fura da lakasera ka jiƙa maƙoshi, in ji Sume. Na sani ka fi son kuskus da Masar alkama a cikin romon naman kaza, sa'an nan ka kulle da fura kwananna mai sanyi. Gaskiya Sume ba ka manta da ni ba, to amma ban yi tsammani in sa ki yi abinci a gidanku. Na bari ne sai kin same ni gida. Sume na kira ki da rana sau da yawa wayarki a kashe. Ai kuwa ji na yi kamar in kama hanya in ji dalili. Dole na yi haƙuri saboda in rinjayi saƙe-saƙen zuciya. Wallahi ke sa na rikice. Haba don Allah. Kai kenan, ‘yan awowi kaɗan har ka tsima, ka rikice, ni da na yi jiran ka shekaru fa. Kada dai in ce da gangan ne ko kina gwada ni ne. Habawa na ko isa, wane ni? Wallahi ina gun makitsiya ana yi min kitso.
Ni ma ina so in buga maka amma ina jin kunyar waɗanda ke gun. Tsarguwa? Hmm, in ka ji tsarguwar da suka yi min sai na ba ka tausayi wallahi. Kai duk kusan ƙauyen nan an san abin da muke ciki. Ko wa ya faɗa musu? Oho, ashe ma gwamma da ban gwada ba, wayar babu caji, daren jiya duk babu wuta nan ƙauyen. Wataƙila su ba da ita da 12n dare sai in yi caji. Na sani kila an yi ta kirana. Kawo wayar in sa maki a mota, kafin in tashi kin ɗan samu caji. Zai ishe ki magana da mutane musamman waɗanda suka ji haka kwatsam ke bar Umma Rura. Idan suka ji shiru sai su zaci kina cikin wata matsala ne. Na nan kuwa suna so su gaskata gaskiya kin dawo gida. Ba a haka. Sumi ta je ga zaninta za ta ɗauko wayar sai kuma ta jinkirta can ta kanne ta ɗauko ta daga cikin mulliyar zaninta ta miƙa masa ta ce ga wayar tana noce da kai. Alhaji Abba ya dubi waya an ɗaure ta da robar ɗaurin kuɗi domin murfinta ya tsaya. Ya yi dariya ya ce kai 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 Sumi wannan ai zamaninta ya wuce. Gaskiya Sumi sai dai a canza maki wata. Baiwar Allah har da ɗaure ki aka yi. Nawa ma kika sawo ta? 2,000 nan duk irinta ne mata ke amfani da ita. Ta ishe mu biyan buƙata. Irin waccan mai tsada talakawa irinmu ba su iya sayen ta. Wannan dai gobe za a canza ta. Ba don kada in wahal da Sajo ba, da na ce ya sawo maki guda yanzu. Amma gobe dole ya kawo miki wata. Wadda za ki aiko min da hotonki in ga wannan ƙawa da kika yi mani. Amma cikin duhu me zan gani? Bari ma in sa fitila in yi gani na sosai. Sumi ta zabura ta kare gyalenta tsakaninsu ta ce, don Allah kada ka haska ni. Ku fa maza wallahi ba ku san kunya ba. Tabɗi, kana kuwa son in zauna nan? Duba fa shekarun da suka raba mu, waccan hauka da muka yi, ai da ƙuruciya muka yi ta. Yanzu kuwa hankali ya zo mana, ni kam wallahi kunya nake ji. Abba ya tashi ya sa takalmi ya ce, zan ɗebe miki kunya jibi da yardar Allah, bari ɗai. Ya koma gun mota ya sa wayar a caji, ya ga goron ɗaurin aure ya biyo wa Sumi da shi. Yana zaunawa ya ce, Sumi kina cin goro? A'a, amma inna da baba na ci, bari in wuce musu da shi. Kai, mai yawa kuwa, kuma duk manya, amma ban san kana cin goro ba. Ni ma ban cin goro, na ɗaurin aure ne aka kawo min. Na dai gane kin yi min wayo, wato sai da kika zaɓi inda hasken taga zai haska ni domin ki kallo na ko? Sumi ta ƙyalƙyace da dariya ta ce, a to, ina son in dube ka sosai in kwatanta wa kaina yadda kake shekara 10 da suka wuce. Gaskiya babu wani canji da ya same ka, kai dai ne. A'a akwai canji mana, shekaruna fa sun kusan ninka lokacin samartaka, ai kuwa dole akwai bambanci. Ko ke yanzu kin faɗi haka? To wallahi ni dai ban gan shi ba, da wancan da wannan ba wani bambanci duk guda ne a wurina. Wani wancan da wancan da wannan, abubuwan ba su da suna? Hmm, ku dai wallahi maza ba ku jin kunya. To yanzu ni ko albashi kake biya na ina faɗin sunanka? To don me? Ai duk macen da kan kira sunan mijinta wallahi ba ta da tarbiyya, tana iya cin mutuncinsa ido da ido. Waɗannan mata ba su da illi, ba su da tarbiyya. Ni dai ina ganin ka da ban ganin ka ban iyawa. Alhaji Abba ya karkata kai yana kallon Sumi ya ce, wannan ƙawa ni dai na so in ganta duk amma wataƙila ba tawa ba ce. Kamar wadda za ta bikin aure, shin ko buki gare ku? Sumi ta dariya ta ce, i bikin ango ba. To, ni dai wallahi ina jin daɗin sautin wannan dariya. Alhamdulillahi, ni ma muradina ya biya. Mata da buki mutu ka raba ne. Da zuwanki har kun fara zuwa buki. Yaushe ne bikin aure ne ko suna? Aure ne, wahal da babba sha kan yaro, in ji Sumi tana kallonsa fuskar ta cike da fara'a. Idonsa akan fuskar Sumi yana murmushi. Abba ya ce, ko ni haka na ji manya na cewa. To ina angon yake, wajen ku ne ko kuma amaryar ce taku? Duka mu ne, auren zumunta ne.
Murmushin Alhaji Abba ya gawurta, bai kuma ɗauke idonsa a kan fuskar Sumi ba, ya ce, "Menene sunan ango?" "Babban suna ke da shi, ban iya faɗinsa," in ji Sumi, ta mayar da dubi tana raha da idanu. "Amaryar fa?" In ji Alhaji Abba. "Ka fi kowa sani, amma dai ba ta nesa da angonta." Dama Abba ya gane ya kafa mata dubi. Nan da nan Sumi ta lumshe idanu, ta kauce fuska, ta sa zane tana kare rabin fuska. "Amma dai Sumi, Allah yana son mu da ya gwada mana za mu zauna mu gama sauran rayuwarmu tare. Sai dai ina so in roƙe ki, don Allah ki yafe min, kin sani ba abin da zan yi saboda Baba da Baba sun kule akan jin zuciyarsu. Aure ana yin sa don samun zuriya, sunnar Manzon Allah ce, sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi mun samu zuriya a tsakaninmu, amma ta zamo abin husuma. Don Allah ki yi haƙuri ki yafe min." "Ai tuni na yafe maka, domin ka fidda ni kunya, ka faɗa wa duniya kai ka yi min ciki, duk da ba haka na so ba, amma ka wanke ni a idon uwata. Babana ne bai yarda ba, kuma ya ce ba zan haihu a gidansa ba, wai daga ɗaura min aure sai in shiga shegantaka. To ga irin ta nan kuma duk dangi idan ya ja layi ba mai ƙetarewa. Daga gunka sai na tuna wata mata da ke kawo kayan dillanci a gidanmu. Nakan rubuta mata waɗanda take bi bashi da waɗanda suke biya, amma ba su gama biya ba. Sunanta Inna Biba, ita ce kuka haɗu da jiya. Na tuna lambarta sai na buga mata, na ce ina son ganinta, ta yi min kwatanci na tafi can. Bayan wata 6 sai na haihu wani gida inda abokiyar Inna Biba a can Umarura. Wannan mata yanzu ita ce babbar aminiyata, tana aure nan Umarura. Bayan na yaye sai na koma da zama inda Inna Biba. Ita ta kawo min Bala. Ba na buƙatarsa domin ina dakon dawowarka ne. Ta matsa min in aure shi in kare mutuncin kaina da abin da na haifa. Shi kenan abin da na samu. Ashe shi ma kariyar mutuncin na yi masa, domin ba ya riƙon aure. Ina sa rai bai da lafiya, bai taɓa biɗata ba, ban biɗe shi ba. Kina nufin ba a yi wa abin da kika haifa yanka ba? Wa zai yi? Ni da aka tonawa asiri. Wa ke da kuɗin yanka abin suna? Ni ce ko abokiyata ko mijina? Ana ta kai baka ta tukunya. Ba a yi ba. Sumi ta haɗe kuka ta ci gaba da ba da bayaninta. Da na ga zaman haka ƙwaruwa ne a gare ni, sai na faɗa wa Inna Biba, ita kuma ta ce in yi ta haƙuri, shi ake kira zaman aure da tufin asiri. Ba dole sai ana jima'i ake zaman aure ba, dole na ci gaba da haƙuri. A mafi yawa ni ke ciyar da kaina, shi dai bai sake ni ba, ni kuma ban ce ya sake ni ba. Haka zamanmu ya kasance har Allah ya dawo min da kai. Ta sa haɓar gyalenta ta hece majina, alamar kuka take yi. Maza ba ku da tausayi, ka ƙyale ni da ciki da goyo da ciyarwa ba wani tallafi, kuma ka sani kai ka yi min ciki. Abin da na haifa jininka ne, jinin kai kuwa ba ya ƙetare na wuya, duk abu guda ne. Ko ₦100 kake aika min a hannun Sajo, na san ka kula. In baicin Sajo ban samun tallafi daga kowa. Wata duk sai ya kawo min gero da shinkafa da 'yan kuɗi daga cikin albashinsa. To nawa ne albashin? Shi ya bani jalli, ina sayar da ƙosai da kunu da dambu. A ciki nakan biya hayar gidanmu da abincinmu ni da yarinya wani lokaci da Bala. Da yarinya ta isa shiga makaranta, ban ma damu ba, ban son ta ɗauki sunan Bala, ban sa na ubanta ba saboda ba hakkina ba ne. Abincinta da tarbiyyarta duk a kaina ne, amma ka yi biris ba ka tuna da ni ba. Tun ina aiko Sajo gunka da roƙo, yana ce min in manta da kai yadda ka manta da ni, har ni da kaina dole na bari, tunda ba ni iya zuwa in roƙe ka da kaina. Kuma ban da wanda ya fi Sajo dacewa da ya faɗa maka. Ga ka da ranka, kana da hali, amma 'yarmu jahila ce, 'yar talla, wadda mijina ya so ya yi wa fyaɗe. In ma ta samu miji, wa zai aurar da ita? Sau da yawa akan biyo ta har gida, amma Bala ya shiga tsakani, sai ga shi Da kansa ya yi mata kurari da jima'i. Wataƙila naƙali ne wani boka ya bashi wanda zai maido da darajarsa. Da ya ci nasara, ina mutuncin yarinyar nan ko nasa? In kuwa magani ne na haƙiƙani, to ba wani canji da ya shigo shi, amma ya ci nasarar korar yarinya daga gidansa. Allah ya taimaka ta je gun Inna Biba, inda na je na samu tufin asiri. Me kake yi, kuka? Sumi ta tambayi Alhaji Abba. A'a, amma dai yana kusa da yinsa saboda tausayinta. Kin ban tausayi ne, kuma wallahi sau ɗaya ba mu taɓa haɗuwa da Sajo ba, balle ma a kanki. Ba mu sake saduwa da Sajo tun sa'ad da kika bar gida, sai yanzu da ina so ki dawo in tura Sajo gun Baba. Don Allah Sumi ki yafe min, kuma don Allah kada ki yi min kama da gori da wannan matsala idan mun samu saɓani. Habawa, ai sai dai wata ta yi maka cin mutunci amma ba ni ba. Wane ne zai caka wa cikinsa wuƙa kuma ya dawo ya yi kirari? Abin da ya faru ai asirinmu ne, ni da kai da yarinya da zuriya. Suna wannan magana sai suka ji waya na bugawa. Alhaji Abba ya ce, wannan bugu wayar ki ne? Sumi ta ce, lallai waya ta ce. Alhaji Abba ya zabura ya ɗauko wayar tun bugu bai tsinke ba, amma kafin ya isa gun motarsa bugun ya tsinke. Ya sa hannu ya ɗauko ta ya tambayi Sumi ko akwai kuɗi cikin wayar, ta ce masa wallahi babu, tunda ba caji ba yadda zan yi ciko watan ricaji. Yana zaunawa sai kuma aka sake bugowa, ta amshi kira kuma ta raɗa masa Inna Biba ce. Alhaji Abba ya ce ta kashe, za a kira ta, yadda za a rage mata kashin kuɗi kuma ta samu damar yin magana yadda take so, ba tsoron ƙarewar kati balle a yi cikonsa. Sumi ta faɗa Inna Biba ta kashe wayarta za ta kira ta. Inna Biba ta kashe wayarta. Alhaji Abba ya tura cikon kati na ₦3,000 a wayar Sumi, sa'an nan ya mayar mata da waya ya ce, yanzu ki kira Inna Biba, kina da ₦3,000 ku yi magana babu tsayawa. 3,000? Idon Sumi suka fito tana mamakin hakan. Yanzu wannan waya 3,000 ne cikinta? Kuɗin sun fi farashin da aka sayo ta. Kai amma kam kuna kashin kuɗi. Mu da ka sayan katin ₦50 kusan kullum, yau ga ni 3,000 a waya. Allah sarki. Ta latsa lambar Inna Biba ta aza a kunne tana jira Inna Biba ta ɗauka. Inna Biba ta amsa tana cewa, Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalamu Inna Biba, ni ce Sumi ke magana. Sume? Haba Sume, na yi kira, na yi kira tun safe nake kira amma baki ɗauki wayata ba. Ina fata dai lafiya. Wallahi lafiya lau Inna Biba, matsalar cajin batur ce. Kuna lafiya dukkanku? Lafiya lau muke nan. Ina fata kin samu gida lau. Ya mijinki, an kai ki kuwa ko kina gida tukuna? Sumi ta dubi Abba ta yi murmushi ta ce, ina nan gida, sai jibi zan koma gidansa. To kuna haɗuwa da mijinki ko sai jibin? Sumi ta sake dubin Abba, ya yi murmushi yana jiran ya ji kalaminta. Ita ma Sumi ta mayar da murmushi ta ɗauke idanunta daga kafin idonsa kan fuskarta. Ta ce, muna haɗuwa Inna Biba. To madalla, ko da yake na bugo ne in shaida maki kina da matsala don ki san abin da kike ciki. Matsala kuma Inna Biba, wace matsala ce wannan? Ai mijinki shine Abban Abba, ko ba haka ba ne? Haka ne Inna Biba, shine. To yana da ɗa wanda yanzu haka Jume na hannunsa, tare suke kwana. Ko da yake ba ina nufin ya san ta ‘ya mace ba. To kuma sun shirya aure za su yi, domin ya zo guna yana son in ba shi dama ya aure ta, tunda wai ni ce uwar ɗakinta. Ni kuma na shaida masa ba aure sai da sadaki da wali biyu, mai biɗa da mai bayarwa. Na ce masa na san mai bayarwa amma ban san mai biɗa ba. Don haka na tambaye shi wane ne ubansa, shi kuma ya ce min Abba, Abban Abba. Na san gidan Abban Abba, yanzu na tabbata ɗan Abban Abba ne. Na faɗa miki don na sani Jume ɗiyarsa ce, in baki sani ba, babu aure tsakanin ‘yan uwa ko ‘yan uba don ciki guda suka fito, sai fa in ba musulmi muke ba. Na sanashe ki Wannan magana don ki san halin da kike ciki. Allah kuma ya sa ba su aikata ɓanna ba. To kuma idan har wannan magana ta fito za ta shafi dangantakar ku da Abba. Na sani mutane za su ce ramuwa kike na abin da ya yi maki. Kin gani, auren ku kuwa Allah masani. Tun da sauran lokaci, tun dangantakar su bata munana ba, ki san ta yi. Ki tabbata an fasa auren yaran nan, an raba su, sai fa in tsarin naki ne. Idan dai aka ga kurma a guje, to gani ya yi. Kin ji abin da ya sa na kira ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya kuwa zan yi wannan tsari, Inna Biba? Wallahi ban san da shi ba sai yanzu. Jikarki ba ta taɓa yi min maganar wani yaro ba. Inna Biba, menene sunan yaron? Sunansa Saraki. Saraki? Ko shakka babu sunansa Saraki. Haka ya rubuta a takardun zama nan sansani. Kuma haka na gani a wani fasgo ɗinsa. Fasgo ne da ba irin na masu zuwa Makka ba, domin babu rubutun Arabiya a cikinsa. Nashi fasgon tsanwa ne, tabbas sunansa Saraki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni yanzu Inna Biba, ya zan yi da wannan matsala? Ki kira Jume ki ce ta same ki gida, ke da kawunta ku yi mata ahir. Ki sani fa in wannan matsala ta fito fili, wallahi tana iya dagule duk tsarinku na zaman aure ke da Abba. Ki guji bakin magauta. An yi maku na da farko, to kada a koma na biyu. Zama guda sukan yi ɓarna, gyara sai Allah. Na dai sanar da ke wannan matsala, sai na ji abin da kuka yi, sai da safe. To Inna Biba, Allah ya ba mu kwana lafiya. Inna Biba ta kashe wayarta. Sumi ta yi tagumi ta shiga tunanin yadda za ta ɓullo wa matsalar. Alhaji Abba ya fahimci Sumi ta shiga tunanin mai zurfi ba ta tare da shi. Abba ya kama dantsinta na hannun da ta jingina a kai, ya girgiza ya ce da ƙarfi, "Sume!" Sume ta yi firgi ta tashi zaune daidai, ta rabka hannuwanta bisa cinanta tana lagudar waya ta ce, "Wallahi akwai matsala ne. Na ji har kin kira sunan ɗana Saraki. Don Allah me ya same shi? Yau fiye da watansa guda da barin gida, ban san inda yake ba. Don Allah kina da labarin inda yake ne? Me ya same shi?" Yana sansanin manema. To wace matsala ce yake ciki? Me ya same shi? Ba wata matsala ba ce wadda ba ka iya shawo kanta. Yana lafiyar lau, sai dai ya shirya zai auri wata karuwa, kuma ita ɗin ma ba a san ko wane ne ubanta ba. Na sani ba za ka aminta ba, kuma ga shi ba mu kauda matsalar mu ga ta yaro ta bijiro mana. Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Amin, in ji Alhaji Abba, kuma in Allah ya so akwai yadda za a yi a shawo kan matsalarsa. Gobe zan je har can sansanin in dawo da shi, in kuma yi ma wannan karuwa kashedi da kusantar ɗana. In asiri ta masa, in sa a kwance min shi, in kuwa iskanci ne in haɗa ta da 'yan sanda. Wallahi ko dubu ta taru ba zan bari ɗana ya auri karuwa 'yar iska shegiya. Wannan wani irin dabbanci ne na Saraki? Wai yaran nan me suke nufi da mu ne? An ba su kuɗi ba a huta ba, an hana su kuɗin ba a huta ba. Ɗaka zufa wuri ɗari. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga yaro da digiri wanda har a waje ya yiwo shi, ga shi da ilimin musulunci, amma ya koma jahili. Duk matan nan da suka yi mai yawa a gari, 'yan gidan mutunci da asali, bai ga wadda yake so da aure ba sai karuwa. Wannan wani irin tunani ne yake da? Mai biɗa ga duhu balle an yada masu. Karuwa, wannan ai kuɗinsa take so. Na bar yaro da nasa tunani har ya jawo min wutar gaba. Sume, bari in koma. Karatu kawai ya kamata in yi in kwanta, da safe in je in ɗauko shi. Gaskiya ban ji daɗin wannan labari, gashi ya ɓata maka rai kuma ya watse hirarmu. Ji na kai kamar ka kwanta a nan, ko zan samu kwanciyar hankali na da naka. Haba Sume, in kwanta a nan gidana ne? In baba ya isko mu kwance ya zai ce, kina so a kore ni in tafi ba da ke ba? Ina, ai komi saurin Laraba tana barin Talata ta wuce. Na tabbata baba ba zai kore ka ba, zai yi mana uzuri, zai ce ƙawa zuci ne ya kama mu, dare ya yi maka, shi yasa ka kwanta a nan, in ji Sume tana gudun damuwarta. Ki yi kwana a zaune ko a ƙasa, ke da kishi ne ya kama ki, kina tunanin ina cikin damuwa wata ba ke ba ta faranta min rai. Kada ki damu, ai ba a ce Saraki na cikin wani haɗari ne ba, kuma da na je gida Sai na yi karatu, shi kaɗai ya isa ya yaye min duk wani taraddadi. Na gode Allah da ya sa har yanzu ina da kima a idonki. Ba za ka bar cika min fuska ba, don Allah ka yi mai yawa, hizbu biyu ko uku, kuma ka sa da mu don samun albarkar karatunka. Hizbu huɗu nake yi kowane zama, safe da bayan isha, takwas kenan kowace rana. Kowane bakwai sai na yi sauka. Sume, na'am, awa 2 ta na yi a nan, kada a kai ga rufe garka ban tafi ba, bari in tafi, gobe ma ɗauka inda muka tsaya. Sume ta yi shiru bata ce komai ba. Alhaji Abba ya ce, baki ce komai ba? Ai na ce. Me kika ce? Cewa na yi kai kwana a nan, wallahi haka zuciyata ka so. Kada ki damu, ba a nesa ga yin haka. Haka kuma ana barin halal don tilas. Wadda bata ga zurfin shekaru 10 ta ga zurfin jibi. Abba ya tashi tsaye, ya ɗauki makullansa ya ce, don Allah idan kika je ina kwana gun Abba da Inna, ki yi min tawa, ina godiya ƙwarai da dawo min da darajata. Insha Allahu, Allah ya sa ka dawo da yaron nan cikin nasara. Sai da maraice kenan ko? In Allah ya so, nan da awa 22 turƙa shi. To Allah dai ya yi mana jinkiri, ya ba mu zuriya ɗaya ba. Amin, in ji Sumi. Alhaji Abba da Sumi suka yi sai da safe a bakin ƙofar gida. Sumi bata ɗaga daga bakin ƙofa ba sai da Abba ya ja mota ya tafi. Alhamdulillahi, an saurari karatun littafin Jinin Kai na Bello Adamu Sokoto, wallafar 2020B daga zauren Bela Division Enterprises. Wasu littattafan Bello Adamu Sokoto daga wannan zaure su ne Gyaɗar Dogo, Jinin Kai, Mai Ruwa, Makwantar Mugu, Saniyar Ware, Sansan Zafiya, Shatu, Sojan Haya, Tanimun Magaji da Taskun Mugu. Ku sauko da littattafan daga tashar YouTube dandalin Bela Division Enterprises. Danna bajinmu da ƙararrawa domin a kawo maka su, da ma wasu da kuke sha'awa da an aza su. Ana samun littafin a bugun takarda daga Bela Division da bugun electronic daga tashar okadabooks.com. Adireshinmu Shiyar Gidadawa, Sokoto. Akwatin waya maikaidaredaji@gmail.com. Lambar waya 07080034300 da 07041330341.